Wode w'ano fefa yɛ ho o. Woto yɛ mmradɛ, ɛsɛ yɛ ma wo tumi a, ɔman yi mu bɛyɛ dɛ, yɛabrabɔ bɛyɛ fɛfɛɛfɛ. Nnanu pɛ na wama yɛakɔ abe. Yɛbue yɛ pono hia ma yɛakɔ abe. Papa wɔ sika nso, ne mma edi hia o. Ɔkɔgye asikyire na wabrɛ yɛ mpɔnwono. Amammuo bɔne asi kontompo hene. Yɛhu fitaa mpo a yɛse kɔkɔɔ. Wɔn a wɔbɛka sɛm no yɛahyɛ wɔn funumu ma. Temamufoɔ na yɛbrɛ he. Dɔla 1 sidi ntumi ntɔ. Oduro bo ayɛ den, driver ntumi ntɔ. Dwadifoɔ kwan so so a wɔntumi nkɔ. Kakra yɛbɛdie nso boys boys ntumi ntɔ e. Ɛnyɛ nsɛm bi na ma no o. Kwasi, ɛyɛ awerɛho nnwom bi na ahyɛ m'akoma mu ma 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 ma. Yeyeye, ɛnyɛ ɔdɔ ho nnwom na meto o. Kwasi, ɛyɛ awerɛho nnwom bi na ahyɛ m'akoma mu ma. Da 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 da.
Ye kata so hyɛ ɛne borɔyɛ. Wo mmerɛ bɛso yɛbɛtu wo sɛ bayerɛ. Modi yɛ din kɔgye bosea na mo ne m'abusuafoɔ abɛkyɛ.
Yɛ kwan no nyɛ wo se yɛ kaa na ɛnyɛ. Ma yɛ kanea wo se nkwadaa no nsua adeɛ. Enti wo werɛ fi sɛ sukuu dan no abubu, abubu, abubu. Yeah, yeah, yeah. You belly full wey dey kill you. So so corruption and dirty games. Ɛma wo werɛ mfi sɛ mmerɛ yɛ ni nka so. Yeah, yeah, yeah. Na wo se woyɛ yɛ soafoɔ. Ɛko wɔ yɛ kandini ne yɛ ananmusifoɔ. But since the day you turn honorable, wo su ne wo ban abɛyɛ sɛ devil. Ɛnyɛ ɔdɔ ho nnwom na meto. Awerɛho nnwom bi na hyɛ m'akoma mu ma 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 ma. Yeah, yeah, yeah. Yɛte nisuo, yɛda wɔ kɔm. Petrol boɔ, driver ntumi ntɔ. Yɛwie sukuu nso yɛnnya adwuma nyɛ o. Yɛnenam basabasa, ebi se yɛntwi tuo. Nyina so, santini yɛntumi ndi ewu o. Ɔman pɛ biribi anyɛ yɛn a.
This country is in serious trouble, ladies and gentlemen. We are in serious trouble. We need to rescue this country, ladies and gentlemen. The presidency has been so depraved, so muddied, so dirtied, that I tell you in all sincerity as a Ghanaian, that I feel terribly sad today as a Ghanaian. We need to rescue this country. Wallahi, inshallah.
Please don't cry.
We shall rescue our country.
See, I don't like people like you. I hate greedy people like you. Where that Smalley? Come here. See these little boys? The only power they have against people like you is this. And they will come after you one day. They will come after you. If you were doing your job, these boys won't be carrying this. Smalley, look me, look me for face. General dey tell you say one day you go be something. You go be big man. Cock that gun, make I hear. Thank you. When you sabi use am, dem go respect you. Because na your money dem take dey do all the madness wey dem dey do. Go do your work. Carry go.
Government is broke, government is broke. But people are spending billions to go inside the government that is broke. Have you ever seen a minister who resigned because government is broke before? Government has no money. Have you ever seen a governor who said, "Ladies and gentlemen, when I was elected, I thought the government had money. Now I discover government has no money, I resign"? Have you ever seen it? Government has no money, but they are bringing money out at election time. Where is that money coming from? So they are lying. What is happening is that there are two types of wicked people in government. Type one, they eat current money. Any money they find in government, they will eat it. They are wicked about that one. There is type two. Type two, they eat current money and future money. They will say, "Ah, oh, my term will end next year. When I leave, how will I eat money? Let me borrow money now and borrow money of the future and eat it now."
Wiase nyinaa, deɛ na w'ani gye ho paa?
Wiase nyinaa, adeɛ a m'ani gye ho.
Deɛ na w'ani gye ho?
Wiase nyinaa. Me deɛ nka me bini, me bini na nka m'ani gye.
Ah! Bɔɔl wagye mi anaa?
Ɔyɛ kwasi. Efisɛ me me ne bini no si wɔ wie na sɛ mekɔ agya bini no hɔ a, yɛ na ɛyɛ me ya. Me deɛ nka me bini, me bini na nka m'ani gye.
Ah! Bɔɔl wagye mi anaa?
Ɔyɛ kwasi. Efisɛ me me ne bini no si wɔ wie na sɛ mekɔ agya bini no hɔ a, yɛ na ɛyɛ me ya.
Ɛna wei na musu ɛne adidie mu odu paa na ɛbɛ abɛtoa mo.
Saa.
Yɛsan de TV lances ɛbɛpɛ mo so. Mohwɛ adeɛ a moahu adeɛ. Mo si mo mu mo mu adeɛ mo kasa kyɛ paa. Sɛ sɛ TV lances yɛba wo TV ase yɛbɛgye. Yɛhu yɛde satellite bɛtu baabi a ɛso no ade kɔ bɔɔla so koraa yɛhyia wɔ a yɛbɛgye TV lances. Yɛba baabi a worepɛ yɛba asɛe na wo nsa hyɛ mu na repɛ a yɛbɛgye wo TV license. TV bi ayɛ dɛ ɛyɛ TV.
A hwan na ebetua saa TV license no?
Ewie de radio license. Mo pɛ mo mpɛ o, yɛte sɛ wotie a mobɛtua. Yɛwie a ne yɛde phone ataatoɔ. Phone license yɛbɛgye. Yɛwie a yɛho sɛ mo use network paa. Motɔ credit, yɛwie a credit license yɛbɛgye. Si waba mabu. Yɛwie nso a nante, wo nante nso a yɛbɛgye license, working license yɛbɛgye. Nti wo sɔre anɔpa ne ɛtena fie saa. Wo nante a ne ehu sɛ wɔnante aboro so yɛbɛgye license. Ɔnso waba mabu. Wohwɛ na ntumi a kɔ Liberia, wokɔ akɔhyɛ Ebola. Wotena ha nka mfasoɔ wɔ so. Sɛ ɔpɛ a kɔ Libya, wokɔ akɔto Boko Haram. Hɔ na wobɛhu sɛ sɛ license ne yɛgye wɔ so wɔ mfasoɔ. Ɛmmerɛ de ba no, mosi mo mmu yɛ president no. Yɛntie obia o, yɛn nyinaa yɛ odwanfo. Ɛne ɛne mo deɛ, ampa yɛ ɛbɛdwa. Mo, mo, Ghanafoɔ, yɛbɛkyerɛ mo sɛ yɛn no no, yɛne ɛkɔm ne ɛkɔm ne, hee, kɔm ne, yɛbɛma ɛkɔm ade mo. Mode mo sika nyinaa bɛtua.
I shall protect the public purse. I shall protect the public purse. I shall protect the public purse.
Nebuchadnezzar sɔnteɛ no, wadane aboa wo. Yɛka no sɛ wantea, yɛgya wo, ɛhɛ nea ɛbɛto. Mampam, ɔse ɔnteɛ, sɛ odogo bi no ɛbɛ mu. Mampam, ɔse ɔnteɛ, na nea moka nyina gu n'aso akyi, mobesu ara awu. Mampam, ɔse ɔnteɛ, mobesu ara awu. Mampam, ɔse ɔnteɛ. Once upon a time, animal called Mampam. Any king wey dem go bring am, Mampam said that king no dey force. Tiger was a king, Mampam said he no dey force. Elephant come, Mampam some better than you. The peaceful creature panda, Mampam said I want to know the force. Lion became a king. Mampam said that one be the worst ever. Monsɔ me nhwɛ. Mampam now become a king. All the crawling animals, everybody become minister. Yɛatɔn yɛ color TV, yɛde bi asɔ so atɔ black and white. Ɔman yi kɔ n'akyi, ɔman yi atete apansam koraa. Ɔman anim atan nisuo, ɔman yi ɛso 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 ɛso. Ɔsɛ ɔnte yɛ, sɛ ɔdɔgɔ bi nu abem. Ɔsɛ ɔnhu yɛ, na nea moka nyina gu n'aso akyi, mobɛsu ara awu. Mampam, ɔsɛ ɔnte yɛ, mobɛsu ɛso ɛso. Mampam, ɔsɛ ɔnhu yɛ. Mampam ɛtiɛtiɛ sɛ ɔman ni su ɔno deɛ ɔgye n'ani. Ah, Ɔredware wɔ wiem no, na ɔdwonsɔ agya ne nan agu yɛ so wɔ wiem hɔ. Mampa mu abɔ bosea kyɛn ɔhene bi a watena akonnwa no so pɛn. Yɛnhu nea ɔde ayɛ, amimsɛm ne akɛsesɛm nko ara. Yɛtɔn a yɛntɔ, yɛte ɔman mu te sɛ amanfrafoɔ. Awerɛho. Sakeo togyeni, ɔgye toɔ no na odi toɔ no. Ɔhunu yɛ sɛ ɔdogo bi nnuaba mu, na mampam no so nteɛ no. Ɛsɛ ɔdogo bi nnuaba mu, mubesu ara awu. Mampam ɔsɛ ɔnteɛ. Babylon subɔntene ho, ɛhɔ na ɛtenaeɛ yɛte nisuo no. Ɛmmra yɛkae Zion, yɛkae Zion, saa mmerɛ bɛgye yɛn ɛ. Na ɔhɔ nsukɔnkye nnua so, ɛhɔ na ɛde nsɛnkuo sensɛneɛ. Na ɛbɛyɛ dɛn yɛato anigye dwom ananafoɔ asase so?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, ni ne naku mai suna Shafiq Suleiman, mai lakabi kan social media Mr. Article. Na farko dai muna muku congratulation, muna yin da yan Ghana duka congratulation, kamar yadda muke represent insha Allah. Wanga is a big victory da kudos to all the team nan, especially coach da players nan baki dai duka, da ku kuma yan Ghana da kuka ba da support da addu'a da gudunmuwan da kuka bayi duka, Allah saka da kowa da alkhairi. Wato yau dai muna cikin farin ciki sosai sosai, muna cikin jin daɗi. Ina jin ba mu san da za mu yi ba, da waɗansu mu da ba mu sani ba ko mun yama mu kunna kamera yau, don ba easy ba ne. Pressure na was high. Allah, ina jin na shiga bathroom ya kai 50, ya kai 50 da aka fanshe 2-2 nan. Ba easy ba ne, ba easy ba ne. Ghana national team, Ghana yanzu ga sun sa ma, sun baka ciwon BP, sun baka high blood pressure yanzu ga, ba easy ba ne. Amma dai all said and done nan, muna congratulate su, sun yi kokari, sun yi kokari sosai. Muna wish ko muna hope next match mu kuma mu da Uruguay, mu da Uruguay tough one ne, tough one ne, amma muna hope kamar mu da Uruguay, at least mun ya mu sa musu kamar wani 4, don wani 1-0, 2-0 nan ni ban yadda da team Ghana gaba wani 1-0, 2-0 nan, especially abin da ya faru da mu da, ya sunan shiga, Portugal. Yes, mu da Portugal sun ci mu, muka fanshe shi, muka saura muka relax, you know, complacency she take mu by surprise. Before mu realize nan suka kara, suka kara, ya zama 3-1. Sa'a muka yi muka kuma samu guda ya zama 3-2. Shi yasa honestly, kamar yau ga hakan ga taking lead 2-0 for first half, a je second half, all of the sudden mutumi na yanda nake yabon boy nan, Tariq Lamptey, first goal nan ina very sloppy play inda abin ya fito kenan, na ga aka karbi ball na aka je aka ci mu. Amma all said nan, boy nan is a complete player, Tariq. Ina jin na so batun boy nan sosai yau, saboda yau boy nan ya gwada mana yes, he has Ghana at heart. Shi yasa ya yi kokari sosai sosai. But all the same nan, congratulations to Allah Black Stars din ka bi da su, Allah kai wasa. Da sassafe na tashi na sha tea. Wallahi ba ka ba, ba easy bane, ba easy bane sam. Da sassafe na sha tea sosai sosai, in ba ka ba, wai, Black Star ba easy bane, abin tashi hankali na ciki. Wai Allah, kana ga wani abu sai su yi wani abu malam, wani lokaci shi ka rasa ma, ba easy bane. Black Star, Ghana Black Star. Yasa muna wish, muna hope ko kuma, yeah, muna wish and hoping at the same time. Friday, ran Juma'a Allah ya yarda, mu da Uruguay, kamar wai mu da Uruguay 2010 nan da suka hana mu mu proceed mu je semi-final nan, kamar wannan match kuma it was a Friday. Shi yasa kamar wannan match kuma ran Juma'a muka buga, kamar kun ya ku confirm min. Shi yasa Friday ga mu da Uruguay, mu da Uruguay insha Allah. To, mu gani dai, mun san mun ya mu yi.
Mun ya mu yi insha Allah. Na ga mutane kan park nan da yawa ana an kulle ido ana ta addu'a, ce hey, ku bari, ba addu'a ba ne. Boys nan ya ci ku jinjin ku jiyan su, ku musu waƙa, ku jinjina musu. Ya so wani confidence su build wani confidence su win match na. Amma kun saura ku kulle idon ku kuna bomfa, kuna addu'a. Lokacin muna tutu, lokacin muna tutu kenan, kowa za a gwada idon shi duka, shi kaga kamar yayi wani abu hakan ga yana addu'a, ba easy ba ne. Na ga waɗansu kuma wani issues na yawo. Na ga waɗansu kuma wai wanga wani malami kan park, wanga wani malami. Na ga mutane an bi ana so ana try wani damage control. Ba ce ball addini ba ne, ba ce ball addini ba ne. Amma ku da yake kun san mu ba mu cika son muna irin waɗannan maganganu ba don mun baro. Ball ba addini ba ne. Mata ke zube wajen nan, waɗansu kirjinsu, mammunan su duka na zube waje. Yasa inda muka ten nan, in Allah ya yi kaddara wajen za ka mutu, malami aka ganka kan parkin nan malami, she mala'ika mutuwa ya zo ya yi nashi, ka je ka gaya da Allah kamar wajen nan ba ka ce ball addini ba ne, shi yasa ba haramun ba ne. Ku bari mu ji tsoro Allah jama'a, ma mun bar da malamai wannan. Shi yasa kun san mu ba mu so muna shiga irin wannan maganganu. Amma na ga mutane dai na try suna wani damage control. Na ga ana wajen ba ce kamar ball addini ba ne, ba ce ball addini ba ne. You see, an ce kamar wai maulidi addini ne, amma kun ce wai ana cunkoso, maza da mata ana cunkoso, shi yasa wannan ma ya bari ya zama haramu. Ya bari ya zama haramun don ana cunkoso, ana rawa. Parkin nan da za a shiga nan ba maza da mata aka yi cunkoso ake shiga ake fita ba. Da bashirin parkin nan, matan nan kana ganin gansu duka na zube, mammunan su duka na zube. Jama'a, kwar mu ji tsoron Allah. Ku dai mu wannan magana kun san ba mu cika so muna sa baki ciki ba, amma wai what is good for the goose must be good for the gander, insha Allah. Jama'a, ni ne naku mai suna Shafiq Suleiman, mai lakani kan social media Mr. Article. Ina jin za mu kawo muku tarjama kadan cikin a Hausance game da budget mu na 2023. Ya yi very very important saboda mun ga da dama ana ƙoƙari ana yin da mutane bayani game da abin da ke cikin budget nan, insha Allah. To ya kamata mun ga dai da daman kuma in ba Turanci ba she Tonanci, Asanti kenan. To da daman nan sauran yare-yaren na ana sideline mu. To insha Allah mun duba mu ma gwargwado mun kawo muku tarjaman nan cikin Hausa, mu ma mu fahimci sosai, saboda yau ko ka ki ka so, the first largest speaking language in Ghana shine Hausa. Shine Hausa. Ba community da zaka je cikin Ghana da baka gane Hausa. Asantawa na gadara su suke da Ghana ko kuma an fi maganan su, ba gaskiya ba ne. Saboda ni na zauna kauye kauyen Ghana, na zauna a Wa West, daga Wechiau kenan, Wechiau, Tokale, Lasiya, Vieri, na yi yawo wajen nan duka, na ga ana Hausa, amma ban ga ko Asanti ko guda ba har na bar wajen. Na je na zauna bayan Yendi, Chereponi, Saboba District, ina Banja, Tanja, Akormabila number 1, Akormabila number 2, na ga Hausawa wajen har na bar wannan community nan, ni ban ga wani na wani Asanti ba. Aha, shi yasa kuma Navrongo kuma in ka je Navrongo zangon su nan ana Hausa wajen, amma ni ban ga community da ake Asanti ba. Amma mu ajiye wannan duka. Shi yasa muna so mu kawo muku tarjaman nan cikin Hausa saboda mutane su fahimci abin da ke faruwa, insha Allah. Akwai communities da yawa baka zuwa ka iska ana Asanti, amma ka je ka ga, at least ka ga ana Hausa ɗaya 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 wajen nan, insha Allah. Shi yasa in Allah ya yarda, abin da akwai kenan da za mu kawo muku in Allah ya yarda. Shi yasa ku bari mu doki Hausa, za mu yi budget nan, batun budget za mu yi shi cikin Hausa. Jama'a, ka ku take maganan da na yin nan serious. Batun football nan it's just a passing comment. Kusan mu nan muka zauna politics muke yi. It's just a passing comment, you know, just to kind of warm up the conversation. Shi yasa ba ka ku take na serious kan wannan maganan da na yi nan, ku ajiye gefe. Amma dai ni abin da zan faɗi ne, jama'a, ku bar mu ji tsoron Allah. Magana na duka duka kenan. Shi yasa abin da na faɗi dazun nan, ku bar ku manta da shi. Wannan na dai passing comment ne, ku manta da shi. Shi yasa ni dai magana na ne, mu ji tsoron Allah, ya kare. Magana na duka duka kenan, insha Allah. Shi yasa maganan da akwai kenan. Jama'a, ku bari in doki a minute or two acknowledge the presence of viewers mu ko kuma family and followers mu, insha Allah. Ya so mu kawo muku budget nan cikin yaren Hausa, insha Allah, yadda ya kamata. Saboda ƙarancin lokaci, na pick part mu yi next time kuma mun zo da part, don kun san budgetin nan lamarin shi na da yawa sosai. Na farko na ga sister na Hafsat Kasim, Allah kiyaye kin da duka. Na ga Rabba Macintosh, kai ma na ganka danga ko na ganki danga, Allah kiyaye ko. Alaikum salam. Wa alaikum salam. Na ga Gabon Boya Congo Man, Gabon Boya Congo Man. Kai ma inda kake duka Allah kiyaye ka. Gabon Boya Congo Man, Allah baka hankuri, don Allah magana nan nan ajiye shi gefe. Na ga ka doki abin World Cup kwarai. Don Allah ajiye magana nan nan gefe, magana nan nan kaka doki kai wani aiki da shi. Insha Allah na ga rafani na Ilyasu Madito, Allah kiyaye ka, Alhaji Jingo. Na ga Ibrahim Sarki Obra, Moses Moses Danwa, inda kake duka Allah kiyaye ka, ina samun labarin ka wajen bauyana. Bauyana ne, ka tambaye ta, ta gaya ma, ai Badagomba ne, ka san Dagombawa kuma bayin Musawa ne. Ummul Kit, Ummul Kit, inda take duka Allah kiyaye ta. Na ga Alo Awomi, Allah kiyaye ka. Tiburka Saidu Masahud, Allah kiyaye ka kai ma. Abdullahi Hamid Isa, na ga Ishak Halid, kai ma na ganka. Sharif Abdallah Salim Karfu, Salim Kafu, Allah kiyaye ka. Sannan na ga, barin gani, na ga Safiya Tahir, ke ma nan ga Allah kiyaye ki. Na ga Asiya Gado, Allah kiyaye ki. Musa Alhaji Laminu Canada, kai ma na ganka nan ga Allah kiyaye ka. Kevin Ekobedu Taylor, Baby Awobia Boss, thank you very much for doing the watching. Na ganka nan ga, and the Ghost team, thank you very much for making it a possibility for all those back home to be able to watch us live from our studios in United States of America, to be precise, New York State. Thank you very much. Na ga wa ke nan ga? Na ga ya sunan tanga, ya sunan, oh, ya sunan ya wuce kuma. To jama'a, na ga dai da abin ma ya freeze. Oh Allah. To, muna live kan Loud Silence TV, jama'a, muna live kan Loud Silence TV. Ban da wannan, muna live kan Facebook kan Real Talk, haka zalika kuma muna live kan Facebook kan Concerned Citizens of Ghana. Muna live kuma kan YouTube Article Real Talk. Shi yasa jama'a, ku da kuke son ku duba ma kai tsaye kan Real Talk, muna Facebook kai tsaye kan Concerned Citizens of Ghana, kuma muna live. Haka kuma muna represent kan YouTube Article Real Talk, sannan kuma uwa uba muna live kan Loud Silence TV, Loud Silence TV. Maryam Volcan, ke ma na ganki, sister na ni kadai, Maryam Volcan, ke ma inda kike duka Allah kiyaye ki. Ngo Mola, Ngo Mola, kai ma na ganka nan ga Allah kiyaye ka. Jama'a, ina gaishe ku, ina mika muku gaisuwa mai godiya na cewa kaman muna cikin farin ciki saboda Ghana sun win, insha Allahu. Amma ban da wani abin ga wakan Ghana da zan buga, don wakokin su nan ni bai min dadi. Aisha Musi, ke ma na ganki, Allah kiyaye ki. Wakokin su nan bai min dadi, shi yasa ban da kowane wakan su ko guda nan ga. Amma ku bar mu duba in wani abu ne, insha Allah da mun komo no mun kawo muku abin da ya kawo mu, insha Allah.
Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani, ni ne naku mai suna Shafiq Suleiman. Kamar yadda muka saba faɗi, mu nan ba mu kage, ba mu zage-zage, ba mu shiga sugullan mutane, ba mu neman mu san me ke faruwa cikin dakunan mutane. Shi yasa yadda muke lamarin mu kenan. Ba mu rena na kusa da mu, balle wanda ya girme mu. Sai dai in lokaci ya kai mu gaya ma abin da ya kamata mu gaya ma tsakaninmu da kai da Allah. Kamar yadda muke faɗi, an ba mu tarbiyya sosai, renon gida. An ba mu renon gida, mun san na kasa da mu, balle ma na gaba da mu. Ba yanda za a yi mu bude bakin mu ga mu zagi saran mu ma, balle na gaba da mu. Shi yasa ku jiri gaba, ku ta zagin iyayen mutane, ku ta yi. Mu dai kuka taba mu, ba mu ramawa, amma mun bar duniya kowa ya ga tsakanin mu da ku, kuma a san ya muke tafiya mu, ya kuke, a san kowa, a san cinikin shi cikin rayuwar da muke yin ga, a san kowa, a san cinikin shi. Ba mu zagi, ba mu cin mutunci, amma in ka taba mu, da ikon Allah an ga mu da ku, in Allah ya yarda. Shi yasa ba lamarin zage-zage ba ne. In kana da hikima, in kana da ilimi, in kana da basira, in kana da fasaha da za ka yi magana ka convince mutane, zo ka yi magana. Amma mu janye da zagin manya, mu janye da zagin iyayen mutane, mu janye da neman mu san asirin mutum don mu tona mai asiri.
Bai kawo muna alheri. Shi yasa jama'a, wanga kadan da nake son gaya da jama'a kenan. Ni ne naku Shafiq Suleiman, mai nagari ta social media, Mr. Areke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yi hankuri, kuna ji na? Soundin ya zo? Kamar yanzu ya zo ku. Don Allah, in kuna ji na, ku bari in sani, ya so she mu move on saboda karancin lokaci. Allah, in kuna ji na, ku bari in sani, she mu move on. Yi hankuri. Abu Kamara, no sound. Na zuwa.
I hope and pray that this digital nonsense that is being spread all over the place will materialize. We love it. But we would only appreciate it if it comes from a truthful mouth. The mouth that continues talking digital, digital, we are fed up with that mouth. It's a lying mouth. Lying mouth that everybody in Ghana knows. And this is the guy who wants to be president. Jesus have mercy. These people have done my brother very, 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 very bad.
It will take him time to be able to resurrect from the doldrums of lies.
Jama'a, ina jin yanzu kaman networking ya yi, insha Allah kuwar mu ci gaba. Shi yasa kaman yadda nake explain muku, shi yasa budget statement nan zai zama na kaman abin ga documentin government ne ko president of the republic, na cewa kaman zai zo ya gwada da mutanen Ghana ga irin kudin da nake tunanin kaman through taxes, through waɗansu bonds da mu je mu float on the international market, da kuma loan, rance-rancen da za mu je mu yi kasan waje. Muka ga karbi, mun ya mu samu kaman misali, for example, kuɗi kaza. Sannan ban da wannan kuma, out of wannan kuɗin nan, mun fidda kuɗin ma'aikata, mun fidda statutory funds kaman irin waɗansu kaman NHIL, kaman, ya sunan shinga, District Assembly Common Fund da makamanci dai. Mun fita wannan duka, abinda dai sauran nan muna ga kaman mun ya mu muku hospital 50, mun ya mu muku school guda guda 30, mun ya mu muku astroturf kaman 20, mun ya mu muku kaman 4000 kilometers of roads. To dukan nan na cikin budget statement da president ke present at the end of every year. Ya kawo na yi shekaran da ke gaban nan, she kawo ga parliament, ya so parliament su duba su ga kamar, okay, abinda president ya kawo ko ya present musu ga yana make sense, number one kenan. Number two, targeted revenues nan anya a meet, sannan ababen da aka ce anya yi da mutanen nan kuma yana make sense kamar anya yi. In akwai abin da ke cikin da parliamentarians da suka zama representations mutanen kasan Ghana suka kama a'a, abin ga da president ya ce wa a zo a gaya muna zai doki ya dibiya da mutanen Ghana ga, ya kawo musu cikas, ya kara musu wahala, ya kara musu dawainiya da zai bari su samu walwala cikin lamuransu amidst wanga zafi ko kuma wahalan da ake yi duniya baki dayan ga, sun yi waɗansu ababa she su bubbuge. Misali, last year, wancan shekara da aka kawo budget, aka zo aka ce muna za a pass muna e-levy. Mu duka mun ga fiscals da ya go on last year for over 6 months. Last year nan, oh, barely 2 years, a year kenan. Yau 28th, in 2 days time, exactly 1 year da aka ce muna an pass e-levy. It was November 30th, 2021, November 30th, 2021 da aka ce an pass e-levy. Ya zama gidi-gidi dai, gashi nan dai suka ta fama dai. Aha, insha Allah, don kamar 27th aka ce an reject budget nan, suka komo 3 days later, 30th November, suka zo suka ce wasu sun pass budget nan, she sauran e-levy, sorry, budget. An reject budget nan 27th November 2021, suka zo 30th November suka ce sun pass budget nan excluding e-levy. E-levy aka saura aka ta janin jaka har for almost like 6 months tukunnan ƙarshe aka zo aka pass e-levy na. Even though some of us mun zo mun gaya muku tun December 10th, kaman last year December 10th, kaman an pass e-levy nan, ana try ne a psych hankulan mutanen Ghana su come to terms and realization kaman e-levy nan an pass, shi yasa su yi hankuri su biya. Amma it was like strategy ne kar a blame yan NDC, su ba su so a blame su saboda sun mai da Ghana football. In suka zo for 8 years, NPP su zo 8 years. In suka zo 8 years, NPP zo 8 years. Yasa NDC, they know kaman by virtue of wannan dice da ake rolling nan ko coin da ake toss, whether head or tail nan, sun san kamar 8 years, 8 years NPP ya end, so automatically na it is their turn. So ba so su yi wani ababen da zai kawo musu cikas ko kuma zai bari su samu rashin yadda a wajen idanun mutanen Ghana. Amma kamar yadda muka gaya muku, mun zo muka bar kuka san kamar abin an pass. Mun samu mutane sun zazzage mu, muka samu mutane suka ce karya muke yi. Karshe an zo an pass kuma cikin sauki, ba wani maganganu kuma baya. Insha Allah har yau har gobe ana cikin pass e-levy. Ba da jimawa ba mun yi batun e-levy nan ma insha Allah. Shi yasa a taƙaice batun budget kenan. Shi yasa budget nan yana gwada irin tattalin da abin ga shugaban kasa ko party in power ya yi da mutanen kasa wannan shekara. Kudi nawa aka samu, targeted revenue su sun meet ko ba su meet ba, da aka je international bond market, nawa aka float, kuɗi nawa ya shigo, da muka je muka nemi rance, nawa muka samu, kuɗi nawa ya shigo, ababen wani abu muka doki kuɗin nan muka yi, does that kamar mun samu value for money? Waɗannan duka ababen da ake duba ne, ake sawa ne cikin budget. To wannan na shekaran da ake ciki kenan.
Sannan shekaran da ke gaba, shi a bar mu san kamar, okay, shekaran da ke gaban ga muna anticipate ko kuma muna da tunanin cewa kamar mun yi mu raise both domestically and internationally, da mun yi mu raise kamar at least kudi kaza, sannan mun yi mu yi muku hanyan titi maybe 5,000 kilometers, mun yi mu gina muku school, mun yi mu gina muku hospital kaza, mun yi mu sai uniform kaza mu ba students, mun yi mu ba yaran school abinci kaza. Wannan duka mun yi mu sponsor school feeding program da ya zama free, duka duka na ciki. She a kawo as a budget statement President of the Republic of Ghana. To da an kawo budget statement nan, ba an pass budget nan kenan ba. Yanzu after budget nan ana yin wani abu wai post budget workshop. Mun kai wajen. Shi yasa wanga dai just a brief ne about in aka ce budget statement na political party ko na president, insha Allah. To jama'a, mu duka mun sa abin da ya faru ba da jimawa ba. Muna nan NPP MPs, 80 of them, suka yi press conference, suka ce da mutanen Ghana kaman ba su son Ken Ofori-Atta cikin mulkin Nana Akufo-Addo a wanga zamani. Reason su ne ya mismanage, ya yi raga-raga, ya yi rudu-rudu da kudin kasa, ya bari wahala da talauci ya sauko da mutanen kasa. Isa su suna ga kaman Ken Ofori-Atta yana bari constituencies nan, don sai suna on a long recession, ko ce long vacation, da suka koma gida su da constituencies su sun samu ma'amala. To da suka komo kenan, according to su, constituencies su nan na cikin wadansu hali mai wuya sosai, mawuyacin halayya, bi ma'ana ba kudi cikin kasa, ayyuka bai tafiya. Yasa su suna ga kaman Ken Ofori-Atta ne umul aba'isin wannan abin nan duka da ke faruwa. Kuma constituency su sun gaya musu in ba su san yadda za su yi sun sake lamarin da ke faruwa, bi ma'ana in Ken Ofori-Atta ne matsalan su, sai yadda za su yi Ken Ofori-Atta a fite shi gaban nan, a kawo wani sabo yadda yi su ma bukatan su biya. In ba haka ba, su come 2024 sun make sure kamar sun vote su duka out of power, bi ma'ana sun kawo sabon MPs. To wannan ne abin da ya sa waɗannan 80 MPs nan suka zo suka yi press conference, suka gaya da mutanen Ghana kaman Ken Ofori-Atta suna ga kaman kokarin shi ya rage. Shi yasa suna ga kaman it is about time ya sauka, wani kuma ya zo ya karbi ragaman nan, a ci gaba da tafiyar da lamarin kasa, don ba batun family and friends bane, haka kuma ba batun just one political party bane. Shi yasa president ya sallame shi. President ya ce wai bai sallaman shi, shi ma ya ce wai bai resign. To wannan na ciki ne suka je suka samu wai caucus meeting with the president. After that ne suka koma suka gaya muna kaman after press conference nan, gari ya waye, aka zo aka ce muna wai yanzu ba ma batun 85 ko 95 MPs of the majority bane, a'a, yanzu ya zama majority caucus decision, bi ma'ana the entire 137 MPs in NPP nan decision su ne Ken Ofori-Atta ya fita kan mulkin nan, a kawo wani sabon da za a yi lamari ya ci gaba ya ba kasan mu, kasan Ghana. To shin president ya kira su, suka je suka samu ma'amala ko one on one with the president. To wannan ne ina ga suka komo suka gaya da mutanen Ghana kamar wai president ya ba su, ya musu magana, sun ba president condition biyu. Condition su ne na farko, ko kuma condition da president ya ba su na cewa su samu hankuri su bar Ken Ofori-Atta ya ci gaba da tafiyar lamarin Ghana har a wannan lokacin da shi so shi a ga ya za yi da shi. Shine na farko. Muna prepare budget. Budget nan, president nan wai yana ga kaman bai ga wani ya cancanci zuwa read muna budget ba she Ken Ofori-Atta. Kar mu manta, last year ba Ken Ofori-Atta, Honorable Kyei Mensah Bonsu, majority leader, MP Suame, shi ya zo ya read muna budgetin 2021. The question we should all ask ne, da aka read budgetin nan, shin budgetin nan ba pass ba ne? Ko kuma da aka read budgetin nan, president nan ya mutu ne, ko vice ya mutu ne, ko dai a'a, da aka read budgetin nan, lamarin Ghana nan an halt shi ne, ko dai lamarin Ghana nan, tafiyan Ghana bai yi ba ne, aka koma cikin wani abu daban ne? A'a, don constitution is clear. President, budget nan na president ne, and the minister of finance can read it on behalf of the president. Amma bai saya wajen ba, any other member. Shi yasa ne Shi sa ne da abin ya kai ya dauro da Kyei Mensah Bonsu, Minister for Parliamentary Affairs da kuma MP Suame da Majority Leader of Parliament nan, ya zo ya yi ya read budget nan. President da kanshi ya zo ya read budget, Vice President ya zo ya read budget, Finance Minister ya zo ya read budget, any of the ministers nan ya iya. Don Allah shi dai restart phone kan nan ba, I think the network, the sound is clear. Restart phone kan nan, ya hankuri. So any of the ministers nan ya zo ya read budget president nan, ba lalle lalle she finance minister ba, ba lalle lalle she finance minister ba. In fact, an MP who is not a minister ma ya zo ya read budget, so far as mai shi na cikin parliament nan. Abinda ba so ne a visitor ko kuma a stranger ya shigo parliament, abinda ba so kenan. Amma president da kanshi, Akufo da kanshi yau ya ga dama ya zo ya read budget shi, Vice President Bawumia ya zo ya read, finance minister, any of the ministers nan, any of the MPs nan, in president ne so wish wani ya zo ya read mai, mai shi ya zo ya read mai budget nan. Jama'a, shi suka ce muna wai budget nan president ya ba su hankuri kamar su bar Ken Ofori-Atta ya continue ya help a prepare budget nan. In aka prepare budget nan, ya zo ya present. Banda wannan kuma, condition number 2, muna negotiation, mun samu wani ma'amala da IMF, International Monetary Fund, na cewa muna neman su ba mu rance 3 billion, ya so mu doki mu boost economy mu nan. Ken Ofori-Atta ne wanda ke shugabantar wannan tafiya, shi yasa su yi hankuri ba har ya kare wannan tafiyan nan ko kuma negotiation nan tukunnan. In ya kare wannan negotiation nan tukunnan, a zo a duba a gani in an kore shi ko an bari ya ajiye aikin shi ko ba bari ya ajiye. Jama'a, IMF, akwai garurukan da ke in negotiation with IMF for 3 years, wani na nan ma 5 years. Gashi mun kare, da mu kare 2022, ba mu da ma program da muka present muka ba IMF da da dibiya mu kai a saya kai a kare a finalize a ba mu kuɗin, ba mu da wani. Number one kenan. Number two, Ken Ofori-Atta ya gaya da mutanen Ghana, we are a proud nation, we are never going to IMF. Wai mu mutanen Ghana muna gadara da kanmu, ba abinda za mu tashi mu je IMF mu je mu nemi rance wajen su zo su taimake mu bane. Ya yi wannan magana, da kwana 2 ko kwana 3 muka tashi muka je neman rance wajen IMF. Kar mu manta, before su zo 2015, Mahama and NDC sun je sun sign deal da IMF, aka ba mu $913 million. 900, they went in for 1 billion, muka samu $913 million. 913 million nan, lokacin da Mahama ke kan power da NDC, 300, about $300 million kawai shigo hannun Mahama. Sauran 600 and something million nan ya zo lokacin Nana Akufo-Addo ke kan power. Nana Akufo-Addo da NPP ga su ke kan power, da suka ci kudin, suka ji daɗin kuɗi 2018, sai suka extend program na ya je da mu 2019. Sai suka extend wannan program nan ya je da mu 2019 saboda jin daɗi, suka kuma karbi kuɗi suka ci. Shi yasa jama'a, batun wai a bari Ken Ofori-Atta ya finish negotiation with, ya sunan shi ga, IMF na, it's a no-no, because kun ce wai the guy is incompetent, bai da kokari, zuku ne. Shi kuna son kuka bari ya doki zukancin shi nan, ya doki ya prepare budget. Kar ku manta, budget last year, which is for 2022 ga, none of the targeted revenues da suka set aka achieve, none, ko guda ba mu achieve ba. E-levy, sun ce mun samu 6 point something billion, 6.9 billion, almost 7 billion Ghana cedi. Suka revise, suka revise, suka revise, ba mu samu ba. Taxes generated revenues internally, abinda suka set ba mu samu ba. Mun je mu nemi loan kaza, abinda suka set, none, not a single monetary handle da suka set muka samu in 2022. That is the level at which Ken Ofori-Atta ya perform abysmally. Saboda shi nashi duka ne a je a float bond. He is not an economist. Ba economist ba ne.
Shi in dai a je kasan waje, a je a float bond, a zo a karbi lashe, to wannan yana da kokarin wannan. Amma mun manta kaman da sakaran jiya ko jiya, Mahama da NDC ba su yi abin kirkin da ya ba mu good outlook internationally ba ne. Da Nana Akufo-Addo ya zo kan power, da ba mu iya mu je kasan waje mu je mu karbi rance, da ba mu iya mu je kasan waje mu je mu float bond, kamar yadda yau, because of their abysmal performance and incompetence nan, yau an shut muna bond market mu internationally. Ko Mahama da NDC sun zo, ko wani party ya zo kan power, biya musu karfi su iya su bar Ghana su je kasan waje su je su float bond, saboda mun default. Muka default, ma'anan default ne ba mu iya muna biyan bond, abin ga rancen da muke zuwa muke karba, balle ma interest da ke kai ma mu iya mu biya, mun kai wajen. Ma'anan shi kenan, mun default in our payments, mun default. Yanzu mun bari ya doki incompetence shi, zukancin shi, ya prepare muna budget for 2023. Yanzu wa a kyale shi, mutum da ya ce kaman wai bai cin farako, amma an ce wai ya je sha naman farako, naman miyan farako. Mutum da ya ce wai bai zuwa IMF, amma wai mu yi hankuri har shi ya je negotiate da IMF nan tukunnan, ya zo sha duba gani in an kore shi ko an bar shi. Ba ce an kore shi ba. Mu saya kan wannan tukunna. Yanzu mun manta kaman Ken Ofori-Atta. Jama'a, Allah ku duba min sound ne. No, sound na is clear o. Sound na is clear. No, sound na is clear. Sound na is clear. Yeah, sound na is clear. Shi yasa ku duba, maybe sauka ka komo. Maybe sauka ka komo ko ka restart phone ka nan. That is what will help. That is what is going to help us. Abin da zai taimake mu kenan, jama'a. Saboda karancin lokaci ina bubbugawa bisa bisa saboda mu samu mu move on, insha Allah. Shi yasa yanzu Ken Ofori-Attan yanzu shi zai doki zukancin shi ya je ya negotiate da IMF. Amma abinda mutane ba su fahimci bane ba, kan mu manta Enterprise Insurance da Black Star Brokerage na Minister of State at the Finance Ministry, wanda aka kore shi sakaran jiyan ga from the expose da Anas ya fito da shinga. Ku tuna min sunan shi. Shi insurance company shi nan da Enterprise Insurance Ken Ofori-Atta, kowane lokaci Ghana zai fita kasan waje ya je, su ne advisors. Kowane lokaci Ghana zai je nemi rance ko zai je float bond, suna da nasu lasan da suke karba, cin hancin da suke karba, bribe, ko kuma ce ba bribe ba, ku min gafara, suna da nasu commission. Ka ku manta wo, IMF da muka tinga, the same Enterprise Insurance da Black Star Brokerage su ne advisors in government. Shi yasa Akufo-Addo, Ken Ofori-Atta ya zama musu mai karban kudin government, abin ga family, mai karban kudin ko mai tattalin dukiyan zuriyansu. Shi yasa Ken Ofori-Atta ya fita wajen a kawo wani nan, wannan commission nan in aka je aka karbo kudin na IMF bai samu, la'alla wanda zai zo nan ya iya change advisors nan. So Akufo-Addo shi ba yana protect mu bane, yana protect wannan kudin da Ken Ofori-Atta zai karbi, percentage da zai karbi kan kudin da IMF da su bamu nan, da zai zama na family nan. Wannan Akufo-Addo ke protect, amma ba wai yana protect mu bane. Jama'a, ko mu zauna mu yi tunani. Kwamitin da Alban Bagbin ya bar aka set recently ga, da aka tambaye Ken Ofori-Atta, one of the questions, me yasa ya ma resign don conflict of interest, Data Bank? Wai saboda bai da lafiya, health issues shi. Kai ka bude bank kai naka, saboda rashin lafiya ka ka resign don saboda kokarin ka baka kokari har yana son ya collapse bank. Shi aka zo aka doki kasa sukutun dungun aka sa hannun mara lafiya, aka sa hannun mara lafiya. Bank, private bank bai iya ya manage ba. Shi aka doki kasa baki daya aka doki aka sa hannun mara lafiya. Kan mu manta, barawo ne, ya yi muna sata, ya sata kudin SSNIT under Obotan 1997, da suka zo da wani dubious deal between 1997 to 1999.
Suka ci, ya karbi 5 billion, currently ga wajen 50 billion Ghana cedi kenan. Ya doki kudin nan ya gudu. Aka yi ad hoc committee ko aka set committee, commission ne ya kawo verdict, ya kawo judgment kamar a prosecute shi. Kufuor ya zo ya yi kamar bai gani ba. Mills ya zo zai prosecute shi. Su Otumfuo da su Kufuor aka je aka sa baki aka ce wa kyale shi. Ya koma, ya komo, aka kuma doki kudin kasa aka sa hannun shi. Yau karshen mu ke ga. Jama'a, shi yasa lamarin budget na yayi tricky. So da suka yi wannan magana, suka ce kaman, okay, sun ji maganan president, sun bari ya yi read budget nan ba, ya so a duba the way forward. Da ya zo ya je grant interview, shi ya ce kaman wai shi bai san ma wani an yi ma press conference kan shi kaman ba son shi ma as finance minister ba. To wannan ya bari yan NPP nan suka yi fushi, shi suka ce wai yanzu ko zai zo ya read budget ba su zama. In zai zo ya read budget ba su zama ma balle su ji shi. Wanga magana kamar 4 days ago kenan. Gaba daya kamar, kumin gafara, kamar 2 days ko 3 days a zo a read budget. That was Monday or Tuesday before Thursday zo ya read budget. On Wednesday muna nan kuma shi yan NDC kuma suka ce muna wai su ma ba za su zauna su ji Ken Ofori-Atta ba ne. Wallahi mu duka muka ce alhamdulillah. Wannan ya bari president ya san an yi zafi, kai ya yi zafi, ya so ya change muna wanga zukun ga ya fita kan abin ga kujeran finance ministry. To as usual, yan NPP mun san yadda su suke lamarinsu. Kullum su karya suke ga al'umma, ba su da gaskiya, makaryatai ne, mayaudarai ne, azzalumai ne. From Nana Akufo-Addo to the last person in NPP, ba su da gaskiya. Kuma lamarinsu da ke ba wadansu mu haushi ne, in suka yi abu, suka yi kuskure, ba su iya su zo su ce kamar yi hankuri ko ku yi hankuri, mun yi kuskure. They are never at fault. Kullum the people are at fault. Kullum mutanen Ghana ne suka yi kuskure. Na ce muku, dan NPP in ya bai iya ya sa matan shi ciki ba, ya iya kawo blame ne ba mutanen Ghana. Girman kai. Jama'a, da NPP suka ce ba su zaunawa su saurare shi, she NDC kuma ba wanda ya sa igiya wuyansu, ba wanda ya sa bindiga kansu. She suka fito suka ce muna su ma ba su yadda su ji Ken Ofori-Atta. Haka suka gaya muna, the likes of ABA Fuseini, the likes of Murtala Muhammed, the likes of Sam George, the likes of Sam George kan Good Morning Ghana. Sun yi wannan magana. So muna ga kamar wanda alhamdulillah bukatar mu ya biya, because ko censure motion da aka yin gama, ko censure motion ga, at the end of the day, the prerogative ne yana kan kafan Akufo-Addo ne. He may decide to terminate it or not, terminate his appointment. Shi yasa yadda kuka yin gade, Akufo-Addo bai da choice. In ku duka ba ku zo ba, ya zo ya iske empty house, wa zai read ya gwada da ma? Speaker kawai bai yi, impossible. Speaker kawai bai zama parliament. Parliamentarians kawai without the speaker kuma ba parliament bane. So dole shi akwai speaker, akwai parliamentarians. Ya za a yi? Thursday last, wancan Alhamis aka zo za a zo a read budget. Before that, the night before Thursday, that is Wednesday night, bayan muka ga wani document na yawo cikin iska from the NPP political party General Secretary JFK, yana musu magana cewa kamar an zauna an yi magana don su yi hankuri, su je su zauna su ji Ken Ofori-Atta, su support budgetin president nan, su manta kaman ka su yi kaman budgetin nan na Ken Ofori-Atta ne, budgetin na president ne. Shi yasa don ka su sa president kunya, su je su ji. Jama'a, ku saurari wanga magana. Abin da yasa muke gaya muku kullum ba opposition cikin Ghana, ba opposition. NPP suka ce ba su zama, she NDC kuma suka ce su ma ba su zama. Aka wayi gari, she from communique from the party NPP suka ce kamar wai kowa ya yi hankuri, a je a saurari Ken Ofori-Atta don kada sa president kunya. Ai mun ce kamar su partin su ne, shi yasa su they can decide to flip flop.
Yanda suke so. Inda muke da hope, inda muke da yadda cewa kamar su this time around ba su disappoint mu. She su kuma suka ce, tun da NPP sun ce sun zauna, su ma sun je su zauna. Amma ku bari in bar ku ji kadan. ABA Fuseini, na gaya muku, anytime, anytime in kuna son ku san abin da ke faruwa cikin NDC, ku ta yawan bibiyan Murtala Muhammed, ABA Fuseini, Sam George, Okudzeto Ablakwa, mutane fudun ga. Anytime in kuna son ku san me ke faruwa cikin NDC, me suke yi, me da su yi, ko me suke son su yi, ku ta fokonsu sosai. ABA Fuseini, Murtala Muhammed, Sam George, Okudzeto Ablakwa, mutane fudun ga. To abin da kuke son ku ji duka, kun samu ku ji. Wa mu ji ABA Fuseini zai gwada da mutanen Ghana da suka ce ba su zuwa su represent, da NPP suka ce sun ti, zai ba mutanen Ghana ko zai ba mu dalilin da ya sa su kuma suka yi U-turn, suka je suka zauna, suka form quorum, har suka je suka ji Ken Ofori-Atta ya read budget. Ku ji don Allah jama'a, ku bani aron kunnin ku. In ji ABA Fuseini, position NDC kenan, ku ji da kyau.
I applaud you for the legitimate question that you have raised. And for me, any Ghanaian who raises those things is entitled to do so. And as representatives of the people, I have said it without any iota of doubt. Our bounden and first duty is to not only represent the people physically, but to do the will and the bidding of the people. And so when the people who sent us to parliament have certain concerns, inexorably, that is the work that they have cut for us. And so, like in our own caucus, there was a fierce debate regarding whether we should be present or not. And so, Blessing, it is not, we ourselves have not been oblivious of that debate within our own caucus. The issue arose, should we say we don't want this finance minister, he's not fit to be the finance minister? We don't find him qualified and suitable at this period to be the finance minister. So how do you say that he's not fit to be the finance minister and you go sit before him to listen to him? It's a legitimate question. And members of our caucus in large numbers also felt the same way. Indeed, that position of not even hearing him on was given that boost when our colleagues on the other side earlier indicated that they were not going to listen to the finance minister. And so it lent credence that if they had carried through their threat, and we also looked at the posture and also saw in our own argument the need to stay the course, then there was virtually nobody the finance minister was going to speak to in parliament. So that is one side of the argument. Bless, the other side of the argument is de facto, de jure, whether you like it or not, at the time that we were talking, he was the finance minister. And he had been billed to read the budget. And there is a budget for the country. Now, do you go and listen to the budget or you boycott it? If you boycott it, are you going to sit in the passage of the budget? Because you can't boycott the hearing of the budget and go and sit to debate and argue. So we will lose the opportunity once you don't also hear him. You lose the opportunity to take part in any debate on the budget. Because you cannot, like I said, you cannot abhor pork and relish pork soup. If you decide not to.
Jama'a, kamar yadda kuka ji ABA Fuseini ya gaya muku, ina tunasar da jama'a muna live kan Facebook kan Real Talk, muna live kan Facebook kan Concerned Citizens of Ghana, muna live kan YouTube Article Real Talk, sannan muna live kan Loud Silence TV, Loud Silence TV, muna live kan Loud Silence TV. Jama'a, in kuka saurari ABA Fuseini ya confirm ba su suka ce ba su zama su ji abin ga finance minister ba, da NPP majority suka ce ba su zama su ji shi saboda matsalan da suka samu da shi in their camp nan. She su ma suka ce shi dan aka nan ne su ma ba su zama.
Tankan they cannot take decision on their own. They are indecisive. They cannot decide for themselves. Muna nan da da pass e-levy. Da da pass e-levy, abin ga budget 2021, NPP, they decided to walk out. Sun decide ne suka ba kansu, suka walk out. Amma here we are, ku ba ku iya ku zauna ku decide ku ba kanku, looking or reflecting, ko ku yi tunanin irin wahala ko makuncin da kuka sa mutanen Ghana. Ba ku iya ku wannan tunani. Saboda ku kun je ne ba ku zama, saboda kun ga yan NPP sun ce ba su zama. ABA Fuseini, first 30 seconds of his speech, abin da ya faɗi kenan. Shi yasa da NPP suka komo suka yi U-turn, su sun zo su zauna saboda Ken Ofori-Atta, whether they like it or not, is a member of their party. Ku da muke ga kamar kun share da mutanen Ghana hawayen nan, wato tun da NPP sun ce sun zauna, she kuma ku ce kuma yanzu kuma kun zauna. And look at the weak argument da ya zauna yana ba mutanen Ghana. And I like the way Bless, wanga credit to Pan African TV, wajen na samu video ga. Bless ya mai wani tambaya, kuma Bernard Mornah was laughing because he was just surprised. Bai san me zai faɗi ba. Because ABA Fuseini da kanshi ya san maganar da yake faɗi nan ba haka ba ne, karya ne, maganar rashin gaskiya ne. Ce muna yayi Ken Ofori-Atta, whether we like it or not, at that time nan, Ken Ofori-Atta is the menene ma, is the finance minister. Amma bai gaya da mutanen Ghana kamar whether we like it or not, at that time nan sun set committee, an sayar da Ken Ofori-Atta, an mai tambayoyi, ba decide kan shi ba. In kuma wadansu ne da kuke son ku taimaki mutanen Ghana, you stand on your ground until the speaker rule on the verdict of the committee da aka set, ad hoc committee nan, you are not going to even listen to him. Amma shi kuka aje batun kwamitin nan gefe. Ba kama muna batun kwamiti kaman yanzu aka court kenan aka kai shi, an ci case, ba kawo verdict ba, shi aka bar wanda ake takara kan shi ko aka saya da shi aka ci case nan. Tun ba ci, ba sayar da, ba yanka hukunci ba, shi kuka aje wannan magana gefe, shi ku zo kuna gaya muna whether we like it or not, he is the finance minister. Didn't you know whether you like it or not, he was a finance minister, you drag him to the ad hoc committee? Ku ba ku san wannan ba. To amma jama'a, ku duba yanda suke sata hankalinmu. Shi ya ce muna, in suka boycott su zauna su saurari Ken Ofori-Atta, it means sun lose the opportunity su debate. Wannan magana karya ne, ba gaskiya ba ne. Ok, da kuka zauna kuka saurare shi, wani debate ya go on? Ba yanzu kuke post budget workshop ba, kuke tankadewa ku ga me ke ciki, wani abu za ku karɓi, wani abu za ku reject? Ba yanzu kuke yi ba? But you see, suka zo suka zauna suna muna magana, she musu kaman they are smarter than everybody in Ghana. Ka ku manta, in ba su zauna sun ji shi ba, they will not be even able to form the quorum to even pass the budget. Saboda we still know the tourism minister bai da lafiya, ya samu stroke, bai da lafiya. We still know bai zuwa ma parliament. Ko, no, ba tourism minister ba, sorry. Is it wani abu, wani abu culture, traditional culture, wani abu, wani abu culture ministry. Ya samu stroke, bai zuwa parliament. Shi yasa in ba ku, su nawa ne da za su iya su pass abin ga budgetin nan? Ka ku kuma manta, it is still enshrined in the constitution. Har dai fiscal year ya end ba pass budget ba, to anya emergency, na mance wannan provision, anya ana yanka da government na wani kuɗi ana bashi for the next 3 months ko for the preceding 3 months nan har kafin a zo a pass budget nan. Shi yasa misali, in ba pass budget nan ba this year, muka shiga January, under wani provision na cikin constitution nan, anya akwai kuɗin da parliament za a yanka a ba president ko a ba government of the day, ana tafiya da lamarin Ghana bit by bit for 3 months. So sun yi su zo January an ba su, February ma an ba su, March. So within that 3 months nan, whatever it is, an thrash out, an pass budget. Shi sa wanga duka options ga na nan, NDC, you have no excuse. Amma because you are together, you eat from the same pot.
In kuka zo waje, she ku zo kaman kuna son ku mai da kowa wawa. Da sun zauna, you people are ignorant of what is happening, the happenings in parliament. No single person was born with a parliamentary experience. None of you. In fact, those who wrote the constitution today, 100% of them are not sitting in parliament. Jama'a, ku duba wani abu nan. Shi yasa they were indecisive. They couldn't decide for themselves. Sun bari NDC, mu muna ga kamar wai akwai friction tsakanin su, ko kuma a'a, mun bari kamar abin ya zama kamar suna su take decision on their own. Ba gaskiya ba ne, because bakin shi, shi ya faɗi. Sun take decision ba su zaunawa su ji Ken Ofori-Atta saboda sun ga NPP parliamentarian sun ce ba su zaunawa su ji shi. So da NPP suka yi U-turn, she su kuma suka yi U-turn. She su ma suka yi U-turn. She aka zo aka zauna aka ji shi, ana dariya ma. Jama'a, bari mu duba wani abu kadan cikin budgetin nan ba, ya so mu duba mu gani ko mun iya mu doki course kadan. Ana sanyi nan ga, ina zafi, ina zufa, ba easy ba ne. Jama'a, ina tunasar da ku muna live kan Loud Silence TV, muna live kan Facebook Concerned Citizens of Ghana, muna live kan Facebook at Real Talk, sannan muna live kan YouTube Article Real Talk, insha Allah. Shi yasa kun iya ku duba mu a kai tsaye wuraren nan wajen duka. Jama'a, saboda karancin lokaci, na fi pick kadan na so mu discuss, ya so mu move on. Muka duba number 7, wai all MDAs, MMDAs and SOEs are directed to reduce fuel allocations to political appointees and heads of MDAs, MMDAs and SOEs by 50%. This directive applies to all methods of fuel allocation, including coupons, electronic cards, chit system, and fuel depots. Accordingly, 50% of the previous year 2022 budget allocation for fuel shall be earmarked for official business pertaining the MDAs, MMDAs and SOEs. Waton wanga turancin ga duka, waɗanda ke da gwamnati aiki kaman municipal district chief executives, municipal, ya kuke kiransu, municipal something something, ya sha min kaina. Waɗannan government workers nan duka, including even parliamentarians, including ministers, su duka na ciki. Su dukan nan, coupon da ake ba su ko kuma wani kuɗin da ake ba su da suke doka suke sa petro, suke fuel lorikansu da shi, suna yawo cikin V8 cikin Ghana, inda bai kai ya kawo ba, mai shi da shi neman mata ma, shi ya doki V8 ya wuce full, an sa fuel, kuɗin banza, kuɗin kasa, ana mismanage kuɗin kasa. To waɗannan kudaden nan da coupons da ake ba su nan, wai an raba shi biyu. Shi yasa in jiya an ba su 100 ne, yanzu an raba shi biyu, kowa ya samu 50 50. In kuma 50 aka baka, an raba shi biyu shekarar da za mu shiga 2023 ga, shi yasa ka samu 25. To jama'a, the question here is, wa ya taba ga chitin da ake ba abin ga MMDAs da parliamentarians da government appointees? Wa ya taba ga chitin da ake ba su da amount da ake ba su suke doka suke sa petrol? Wa ya taba gani? An taba zuwa aka muna accountability? Ba da jimawa ba, under COVID-19 Nana Akufo-Addo ya ce muna wai 30% cut in his salary, da kuma Bawumia da su wane ne wane ne, 30% cut. Ina muka ga effectin shi? Back in the previous administration under JM, an yi 10% cut. Mu duka mun ga irin CHPS compounds da wannan 10% cut da under JM, from JM to all the parliamentarians, aka bar suka yi 10% cut nan, aka reserve, aka riga aka gina muna CHPS compounds, aka spread shi across Ghana. Mun gani 30% cut nan ko 20% cut government salary da kuma wadansu appointees nan ko kuma parliamentarians nan salary su nan, ina effectin shi? Ina ma muka gani nawa aka make? Ina shike? Bancin ana dokan coupon ana ba yara kanana Legon da su yaran mata Legon da su UDS da su KNUST, suna doka suke, ai suke wasa da kuɗin Ghana, suke wasa da kuɗin Ghana. Wanga abu karya ne, turanci ke musu daɗi suka zana muna. It's not gonna work. Bai work. Inda Print coupon nan, sha bar mu san kamar every year ana print coupon 5000, amma this year mun ba da order, gashi parliamentary approval, mun ce a print 2005. Wannan mun san kamar whether you like it or not, 2005 kawai aka print. Shi yasa however you are going to use it, we don't care. Amma so far as we don't even know how many coupons you print in a day, how many coupons you print in a month, how many coupons you print in a year, nobody can be able to track wanga directive. Nga bai work. It's not gonna work. Bai work, karya ne. Turanci aka zo aka yi don a sanyaya muna zukatanmu, mu ce, "Oh, sun zo su yi wani abu don su taimaka." Karya ne. Jama'a, saboda karancin lokaci. A ban on the use of V8s, V6 or its equivalent except for cross-country travel. All government vehicles would be registered with government green number plates from January 2023. So, wai manya-manyan lorukan da in ka spark vroom she ba guda, speedometer nan ba guda, abin ga fuel abin ga gauge nan she ba guda ya fitan nan. To waɗannan manya-manyan bakakin Land Cruisers, Lexus da suka sissin nan, wai from 2023 government, wai kamar yadda minister ko MP yana iya ce ya doki lore ya aiki driver shi je doko mai yariya daga school weekends, ta zo ta spend weekends shi da ita nan. Wai wannan irin waɗannan aika-aikan nan, irin kaman ana so a je a yi soccer bet, minister ya ce ban yanje ni da kaina, je ka yanka min soccer bet. She mai ya doki wannan V8 ya ba driver shi je yanka mai soccer bet. Ko kuma a'a, irin kaman wani lotto dai national, you know, Asare Paywall national, irin minister ya zazzana ya samu wani number, ya ce wai karbi je ka yanka min, a doki V8 na irin waɗannan. Wai irin waɗannan nan an ban, ba yadda ka use 2023. Amma dai in dai za ka yi tafiya Accra Kumasi, Accra Wa, Wa Tamale, Wa Eastern Region dai, kana da anya ka yi tafiya da V8, kana da anya ka yi tafiya da V6 ko equivalents. Waɗanda ba su da tunani, ba su da tunanin sun taimaka da kasa. Northern Region in da ka, in ka je Wa akwai plane, akwai abin ga, akwai airport. Na zauna kusa da airport Wa. In ka je Tamale akwai international airport. In ka je akwai airport. Shi yasa kowane abin ga constituency kuma akwai party office. Ban da party office nan, dole akwai kananan lorika ko akwai lorikan da ke wajen. Ban da wannan ma akwai police station da an ya doki lorin polisai ana wannan patrol. Why not a place ban on all V8 and V6 and equivalents? Yanda za yi, in za ka yi tafiya, doki abin ga local jet, local flight, doki in ku uku ne, in ku fudu ne, doki local flight from Accra to Tamale. From Tamale nan police car ya zo ya gamu da kai. Maybe police van guda ne, polisai uku da military kaman biyu, an zo an gamu da kai, an doke ka, an je da kai, ka je ka yi abin da za ka yi. In kuma ka kare, a komo da kai airport, ka kuma doki flight ka zo. That will save the state money. Wannan ne pragmatic solution. Wannan ne solution da zai bari a rage nauyi kan public purse. Wannan, because aikan da za ka yi da driver ka, ya je ne ya kira ma girl, ya je ne ya yanka ma soccer bet, ya je ne ya yanka ma lotto, ya je ne ya je sayo ma cincinga ko wani suya ka ci, nama ka ci da daren nan. Aka gaggama wannan duka in a month, bai kai ka taka V8 ko V6 from Accra to Kumasi, bai kai fuelin da za ka sha, bai kai. But they think they are smart. Limited budgetary allocation for the purchases of vehicles. For the avoidance of doubt, purchase of new vehicles shall be restricted to locally assembled vehicles. Wanga is just a strategy. Mun riga mun gaya da jama'a, mun gaya muku. It's a strategy. Inda sun ce kamar they are not going to purchase foreign vehicles, to wannan nan mun same su kenan. Mun san Kantanka na assemble lorika, yana manufacture ya assemble abin shi gida. Inda sun ce kaman they are putting a ban on purchasing foreign vehicles, which includes Toyota, Lexus, Ford, They are all foreign vehicles, ba namu ba ne, ba brand mu ba ne. To lokacin nan mun san kamar me, kowane lore da sai duka lorin Ghana ne. Shi yasa an ya a regulate nawa da sai, kuma an ya a kuma bargain da Dr. Safo Kantanka, a san ya ba da reasonable prices a yi a purchase lorikan shi. Shi suka ce muna a'a, wai ba sai lore kasan waje, za a sai lorikan nan ne gida. Kar mu manta, wai suna assemble Nissan, suna assemble Toyota, suna assemble Kia, suna assemble lorika da foreign cars Ghana. About seven different assembly plants ke Ghana. Ba Ghana suke yi ba, ana zuwa ne a produce product nan, parts nan kasan waje. In aka produce, shi a ship. In aka ship aka kawo, ana ba su tax waiver, ba karban su tax. In abin da ya ci su biya 50 million ne, ana iya bari su biya 2 million. So yasa 48 million duka an zube, shi a bar su kawo. Yasa sun kawo nan, shi mu tambaye kanmu mutane nawa suka employ. Mu ai sun ce sun kawo assembling plants Ghana. A bari su gaya mana Ghanaians nawa aka employ cikin kowane plant da aka bude. In sun kai 200, kowane plant in ya iya ya employ mutane more than 200. Machines, robot ke dokan manya-manyan kayan nan yana fix kamar yadda suke yi kasan waje. Engineers Ghana da ke wajen nan, ku yadda ko ku yadda, shara suke yi. Shara. In aka fifid da parts nan cikin roba, su kwashe robobin nan su sa cikin bola. Amma Bature bai yadda kai ka zo wai za ka fi fix mai lorin shi da hannunka. Bai yadda da kai ba. Ya yadda da karfin mashin. Mashin ya doki abu biyu, in ya gama yana stick together ne very hard. Shi yasa bai yadda ka risk life shi. Saboda kar ku manta, lorikan nan da yawa da ake assemble ba gida ake sayewa ba. Ana fita da su, ana zuwa da su South Africa, Egypt, abin ga, wadansu ma ana zuwa da su Europe na ake sayewa. Shi yasa ba mu ke cin amfanin bu. Amma all being said nan, wai sun sai lorika, amma lorikan da su sai nan ba lorikan kasan waje ba ne, lorikan cikin Ghana da su sai. Is it going to be a foreign car or a locally made car from Dr. Safo Kantanka? Still, they still have the taste for foreign cars. Shi yasa Toyota, su Renault, su Lexus, in dai an assemble lorin nan Ghana ne, wannan no za su si. Muna nan aka ce muna wani dibiya ban, kada purchase new cars da suka zo ga abin ga, da suka zo power 2017. Before we mu realize, an zo an je an sayo lorika kamar wajen 250, wai za a zo a ba polisai duka foreign cars. Jama'a, saboda karancin lokaci. Reduction of expenditure on appointments, including salary freeze, together with suspension of certain allowances like housing, utilities and clothing, et cetera. Shi yasa wai an rage kudaden da ake doka ake appoint mutane ko ake ba, gwamnati ko kuma president ko kuma gwamnati ke appoint mutane, kamar yake fifid da wadansu mutane ya sassa su cikin wadansu masayi-masayi suna tafiyar lamarin Ghana. Banda wannan kuma kudaden da ake biyan su nan an put freeze, ma'anan shi ne ba ragewa ba karawa. Amma kuma an ya a suspend allowances. Kun san banda kudin da ake biyan su nan, in suka je ko wani meeting ko suka je wani taro, ana biyan su sitting allowance, ana biyan su traveling allowance, kamar tafiyan da mai shi zai yi ma ana ba shi allowance, wai ya risk life shi ne ya yi tafiya. In plane ya hau ya yi wani tafiya, ana ba shi allowance. In lore ya hau, ana ba shi allowance. In mai shi je zauna wajen, banda item 13, abinci, fried rice da ya ci, ana kuma ba mai shi wani allowance. Wai wannan kuma an ya a suspend, an suspend for 2023 ga. Banda wannan kuma wani coupon ko taimakon da gwamnati ke yin da wadansu government officials, including MPs da wadansu ministers da ma'aikatan gwamnati, su kuma kudin da ake taimakon suke biyan kudin daki da kuma ko kudin gidan da suka rent, suka haya. Banda wannan kuma light bill da water bills da gwamnati ke taimakon su suna biya, wannan kuma an ya a rage ko kuma ma an suspend for 2023. Ashe yanzu za a ci bribe Ghana sosai. Yanzu za a ci bribe. Ana ma taimakon su ma kenan. Bribe ya zama muna kaman chewing gum, kaman yadda ake cin goro da chewing gum. Bribe.
Yanzu ba mata, ana ma taimakan su kenan fa, da ba abin da garin ya zama, garin ya lalace, ku min gafara. In aka zo ba taimakan su, ashe yanzu da ci bribe. Yanzu galamsey, galamsey yanzu kana zaune cikin dakin ka za a biyo ka ce tashi, an ji kamshin gold. Cathedral da aka je ana yin nan, an samu labarin wai wajen akwai gold ne, aka je aka bomb, aka je aka tone wajen. Sun ga ba gold, ba su yanda za su yi ba, shi yasa suka bar wajen nan ya zama muna pond, fishing pond nan. Jama'a, saboda karancin lokaci, waɗanga ba su da serious. Abin da suke faɗin ga duka, wani measure za mu doki mu measure? Kaga kasan ga, garin mun ga, American nan, komin da ke faruwa yana kan internet. Komi, nawa ake biyan government officials da aka karbi musu daki, nawa ake biya. In fact, ka je ka iske ma building na an baka specification building nan da komi, nawa ake biya. Kai, government official ya tafiya from Washington ya zo New York ya zo ya wani program, hotelin da zai kwanta, arrangement nawa aka biya, duka ka gani, ka je online, everything is there, not Ghana. Shi yasa, how can you be able to trust this kind of directive? How do you be able to, kamar ya za ka yi ka track? You cannot track anything. Wanga turanci ke musu dadi, suka zo suna gaya muna. Jama'a, kawai mu ci gaba. A hiring freeze for civil and public servants. Nan ga ne nake da interest sosai. Jama'a, jama'a, ba easy ba ne. Duba, wai in ka doki hannunka ka nuna da dan uwanka, sauran ukun nan yana duban ka ne. Mahama ya je IMF 2015. One of the conditionalities in IMF ko conditions in IMF, aka ce kamar wai a put freeze kan public sector, ya sunan shi ga, recruitment. Saboda karancin lokaci, ban yan buga video, wannan video. Ba irin campaign da Akufo-Addo da Bawumia ba su yi ba. In fact, kai, as recent as this year, early this year ga duka, cikin COVID ga duka, they, even though COVID ya zo, amma ba su lay kowa off ba. In the previous government nan, amma put ma freeze ma ba dokan mutane. To yau in ji na government Nana Akufo-Addo, mu ba ku bishara, wa mu muku bayani. Kai da kasan kana school, da kuke ku samu dan credit kadan aka ba ku da abinci, ku zo ku zauna ku sai credit, kuna zagin mu, don muna gaya mu, muna muku fada. To mu gaya ma, ka kare school this year, kai ka fidda batun ka je school, ka je ka samu aiki. Dama ba aiki. Wa mu gaya muku, ku da kuka kare school last, national service last year, kuna ta zazzana application into government institution nan, wa mu gaya muku, ku nemi waje ku yi kwana. Da ku da kuke cikin, kuma wanga abu fa sun fadi ne vague, ba su gwada muna kaman for just 2023 ba. Shi yasa ku da da ku kare school next year, ku ma ku kuka da kanku. Ku da da ku kare school next year, ku ma ku kuka da kanku. Ku da da ku kare this year, ku ma kuna ciki. Ba kudi, sika na shi. Waɗanda ke cikin ma ba biyan su. Yau muna zaune ga waɗanda suka yi national service last year ko this year ga, over 6 months kenan ba biya su ba, ko 4 months ba biya su ba. Banda wannan, yan NABCO over 6, 7 months ba biya su ba. Wanga duka na nan yana ajiye. In fact, waɗanda ma ke cikin ma aiki ma, very soon government wai da duba gani ko an ya merge wadansu, an merge wadansu agencies. Bi ma'ana, in aka merge wadansu agencies nan, la'alla ko wani aikin da jiya kake yi, ni ma ina wani aiki da ma, amma aka merge nan, ni kawai na yanyi. National service nawa ake biyan su? 660 Ghana ko 600 Ghana? 600 Ghana. Wanga kasa ne. Under Nana Akufo-Addo, wanga kasa ne. Ina amfanin school da kuke zuwa? Ina amfani? Ina zaune ga, na san iya group nan da aka kare school 11, 12 years kenan ba aiki. Aka kare university, yan first class, yan second class upper. Akwai waɗanda ma suka je India suka yi masters su. Akwai waɗanda schoolmates na da suka je China, masters and PhD engineering, su duka sun komo suna gida ba aiki. An komo ana zaune gida, PhD in engineering, petroleum engineer, PhD, yana yawo yawo ba aiki. To na ga kai mai just Mu kuka da kanmu. Wanga gwamnati dai, ba mu taba ga irin wani gwamnatin banza kamar wanga gwamnati ba. Jama'a, na kare bai jimawa, ku yi hankuri. All non-critical projects must be suspended for 2023 financial year. Nan nake da interest. Jama'a, ku ji wani abu. In aka ce critical, abin da ya zama damuwa, abin da ya zama ba ka iya ka yi ba da wannan abu ba, abin da ya zama na dole tilas ka yi wannan abu, shi ake ce da critical. Shi suka ce muna wai abin da bai zama dole ba, abin da bai zama tilas ba, abin da bai zama wajibi a yi ba, in ba yi ma ba ma government ya survive kuma Ghana kuma an move on. Waɗannan ayyukan nan duka a ajiye gefe cikin 2023 ga, saboda kasa ya yi karfi, garin ba kudi. Jama'a, amma kun ga mutanen ga mayaudarai, makaryatai ne. They don't mean every bit of whatever they are telling you guys, because sun mai da mu binan mu ga munan, sun mai da mu raguna, mu kuma muna kallo su kiyawa. Don mu muka shiga ciki, sai dai mu ta cin su haka nan. No. Jama'a, non-critical at this moment ga, who must be talking? Who in the right senses? Wa ke cikin hankalin shi? Wane ne wanda hankalin shi ke aiki, yake da lafiya, zai yi batun National Cathedral? Jama'a, wa zai yi wannan? To amma ku koma cikin 2023 budget statement da Ken Ofori-Atta ya zo read da mutanen Ghana. Appendix 4A cikin table nan, Appendix 4A, National Cathedral, 80 million Ghana cedi. Jama'a, Allah ya isa. 80 million. Cikin abin ga, yes, Appendix 4A. Appendix 4A of the 2023 budget statement, Appendix 4A number 19, sub number 19, National Cathedral, an allocate the National Cathedral 80 million Ghana cedi. How much is 80 million Ghana cedi in old currency? 80 million. Kun ce wai non-critical. This should confirm to you wani coupon for gas ko petrol, an slash shi by 50% is a facade. Wani V8, V6 and equivalent nan, in dai ba cross country trip ba ne, an ban, is a facade. Karya ne. Because da ba ku zuwa ku duba idonmu, ku ce muna kaman non-critical, she ku kawo muna ku allocate 80 million Ghana cedi, 80 million Ghana cedi towards the construction of this useless, non-godly, ungodly cathedral. But this is where we are today. Appendix 4A, everything da kake son ka sani na budget nan yana cikin tables nan. Go all the way back. Appendix 4A, National Cathedral, 80 million, number 19 in the box, in the table nan, number 19, cathedral kawai 80 million. 80 million Ghana cedi, new currency. Take it to the old currency, nawa ne? Convert it into the old currency, nawa ne? National Cathedral, is it a critical project? National Cathedral is a critical project? Under Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, wote Ghana woyɛ fɔɔmɔ. Nsuo koraa wonnya bi nnom. Aduane wonnya bi ndi. Abincin kirki ba ku samun ku ci. Jama'a, ku bar mu move on. Nan ga zan dwell, dan saura ko zan dwell, dan yi magana kadan saboda ya yi very, very important. Ya so mu doki mu ajiye wanga magana, insha Allah. E-levy reduced from 1.5% to 1%. Abinda mutane su fahimci ne, e-levy da aka pass e-levy, kafin a pass e-levy sun bari mun san kamar wai e-levy nan saboda talakawa an kawo wani cap ko kuma an set wani abin ga kaman cewa don talakawa ba su da kudi. Shi yasa in da ka send 100 Ghana ba charging ka e-levy. Anything above 100 Ghana za a charging ka e-levy, even though karya ne. Recently ga mun ga so many complaints even on news portals. Mutane na yi su send less than 100 Ghana, charging su e-levy. Mun ga duka. Before I read the budget ga, But mun san kaman formally an ce 100 Ghana or less, no e-levy. Jama'a, ko ku ji, ku bar mu ji Kojo Oppong Nkrumah before the passage of the e-levy.
In which we find ourselves. Mr. Speaker, I want to end my contribution by just responding to a few issues that have come up in the national conversation. One is the supposition that the electronic transactions levy will lead to double taxation. Because if I finish paying my taxes on my income, why do I have to pay any further tax when I transfer that same money to somebody else? Mr. Speaker, in the same way, when I finish paying taxes on my income and I buy any other good that has value-added tax on it, the fact that I will pay taxes on that good or service does not mean that I'm being subjected to double taxation. Mr. Speaker, another argument has been made that it amounts to taxing savings or capital in people's wallets. We want to say for a fact that that is not true. Balances on wallets will not be subjected to this levy. Mr. Speaker, there's a claim that has been made that it will kill the MoMo industry, so don't tax MoMo. This same claim was made when the communication service tax was being introduced. It has never killed the industry. In fact, the industry has grown in bounds, and so it will not kill the industry. Mr. Speaker, finally, finally, the poor have been taken out of it with a threshold implemented so that those who transfer less than 100 Ghana cedis a day will not pay this levy. Kill the industry. Mr. Speaker, finally, finally, the poor have been taken out of it with a threshold implemented so that those who transfer less than 100 Ghana cedis a day will not pay this levy. Mr. Speaker, I want
Jama'a, kamar yadda kuka ji Kojo Oppong Nkrumah, Minister for Information, ya gaya muna, wai saboda talakawa an kawo threshold. Threshold ne in ka aika 100 Ghana, 1 million kuɗin da, 100 Ghana ko kasa da 100 Ghana, baka biyan e-levy. To gashi an wayi gari, budget statement for 2023, an reduce e-levy from 1.5% to 1%, amma an yi shi uniform, kowa ya biya. Ko 1 Ghana cedi zaka aika, ka biya e-levy. Shi yasa yanzu ba talakawa cikin Ghana ko? Ba talakawa cikin Ghana. Ka ku manta fa, sun zo sun gaya muna, Ursula Owusu, Minister for Communication, ta gaya muna, in kana iya ka aika 1 million, kai ba talaka ba ne. Western Regional Minister shi ma ya zo ya jaddada maganan, ya ce muna kaman wanda ke iya aika 1 million duka ba talaka ba ne. Kuna mai magana suka faɗin nan karya ne. Sun fi mu sanin abin da suke yi. All they wanted was to pass the e-levy. In suka pass e-levy nan, kowane amendment da za su yi sun yi. Kowane amendment da za su yi muna sun yi su yi. To shi kenan suke yin nan. Yau don shi ba talaka Ghana. Don shi in ka aika 50 Ghana aka fite ka e-levy, ya yi fair, adalci ne. Amma this is the NDC, NPP da Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia ya ce muna wai don't tax MoMo because it is the poor people who are using MoMo, who are sending money, who are doing mobile money. Don't tax MoMo, Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia. Jama'a, waɗanga da ke kan power makaryatai ne, mayaudarai ne, azzalumai ne, ba su da yadda. Ba mai shi na zuwa masallaci ba, ba mai suna zuwa asɔre ba, ba don mai shi na bautan turu ba. Makaryatai ne waɗanga mutane. In muka relegating su, Allah ya yarda, ya ci a gu party ne entirely. Party ya ci a gu shi ne, su je kuma su start from relegation 40, 50 years back. Don waɗanga ba abin da za su yi da kasan Ghana. Ba talaka cikin Ghana kuma, ba talakoki. Shi yasa kai da kake ga kamar an rage ma an rage, shi yasa yanzu in ka aika, an rage nan, yanzu ka biya double. Ko da mu yi simple maths. Ka aika 2 million Ghana cedi. First 1 million ba ka biya. 1 million da ke kan nan, ka biya 1.5. 1.5 of 2 million, 1 million nawa ne? Ba 1 cedi 50 pesewas ba, ko 15 Ghana cedi? Don Allah ku min maths. 15 Ghana cedi ko? To yanzu an ce ma wo ka biya Ka biya ko nawa za ka aika. Yanzu aika 2 million. 2 million nan za ka biya 1% of 2 million. Nawa kenan? Ba 2 Ghana cedi ba. Eh, ba 2 Ghana cedi ba. Amma da an exempt ko an keep threshold nan, an keep ne, da 2 million nan ka biya just 1 Ghana cedi 50 pesewas. Amma because yanzu an rage, an kawo 1% nan, ka biya dukan nan. Yanzu 2 million nan, you end up paying 2 Ghana cedi. They think they smart. This is not the way to generate. You are trying to open your revenue basket, amma this is not the way to go, because ya ci ka create abin da zai bari mutane su samu aikin yi, ya so ka iya ka samu ka bude revenue income generation basket ka. Ba ka bude ba, kadan kadan da mutane ke yi, after kun collapse aikin mutane, after kun bar mutane sun yi rashin kudadensu, yanzu kun komo kuma kuna gaya da mutane kaman yanzu ma e-levy nan kowa ya biya, ko nawa za ka biya aika ka biya e-levy. To simple maths da na baku kenan. In da 2 million, saboda exemption nan ka biya 1.5. To yanzu 2 million ba exemption, ka biya 2 Ghana cedi. Jama'a, saboda karancin lokaci, gwara mu ji video ga from Nana Dankwa Akufo-Addo.
I intend to continue these engagements with other groups. I also want to assure all Ghanaians that no individual or institutional investor, including pension funds, in government treasury bills or instruments, will lose their money as a result of our ongoing IMF negotiations. There will be no haircuts. So I urge all of you to ignore the false rumors, just as in the banking sector cleanup, the result of our ongoing IMF negotiations. There will be no haircuts as a result of our ongoing IMF negotiations. There will be no haircuts as a result of our ongoing IMF negotiations. There will be no haircuts.
Nana Akufo-Addo few weeks ago ya zo ya gaya da mutanen Ghana wai ba haircut. Haircut nan bi ma'ana kaman kai da kake da government bond ko kake da wani treasury bills, T-bills kenan. An bari mun fahimci kaman from the minority, NPP, NDC, Ato Forson, Isaac Adongo da makamanci, sun bari mun fahimci kaman an yi haircut. Ma'ana haircut ne, misali kana da 100 million, she ka je ka ajiye bank, misali ka invest, ka sai treasury bill 100 million nan, maybe after 4, 3 months of maturity of the treasury bill, maybe na 3 months ka sai, ka samu 5 million ka kara, ya zama 100.5 million. She yan NDC suka muka san kaman ba, you stand the risk of losing the interest, not just the interest, kudinka ma, kai da kanka kudinka da kaje ka 100 million nan, an taba kudinka. Nana Akufo-Addo ya zo ya gaya da mutanen Ghana, wannan magana karya ne, ba haircut, karya ne. Kudinka da ke wajen nan bar shi, je ka sha ruwa, ka yi kwana, in ka yi kwana, ka yi kwana, ka yi mafalki, karya ne. To jama'a, ku bari mu ji abin da ke faruwa cikin kasan Ghana a wanga zamani. Ku ji da kyau. Last week kan Joy News, credit to Joy News, abin ga Multimedia.
This afternoon, if your investment with a financial institution has seen a drop, we have news for you. Since Ghana's economic crisis started, there have been concerns about reducing investment values. From EcoBank to Databank, customers have taken to Twitter with complaints about drops in their investment values. We'll show you that briefly, but first, here's one affected.
I was at Databank yesterday to withdraw my M-Fund investment. Now they are telling me that according to Securities and Exchanges Commission or whatever, they have re-evaluated the money I deposited, which is 10,000. And so the 10,000 plus the interest was about 10,600 and something. Now, per the re-evaluation, they are going to give me 8,600. This is so unfair. I have told them that all I need is my money.
I don't need the interest. I need 10,000 flat. They cannot convince me with any explanation that they are not going to give me my money. I brought 10,000, I need the 10,000. You cannot reevaluate for the reevaluation to take more than the interest that I'm getting on it. I don't need it. I need my money. Data Bank, Adabraka branch. That is where I invest. That is what they are telling me. There were some customers there also frustrated. They are telling me that if I want to withdraw it now, that is the policy and there is no way they will give me the money. This is so unfair and I'm going to push it. I need my money. If they have any issues, now they are telling me they want to protect me as an investor. What kind of protection? When things are hard and I need my money to spend on urgent things, you are telling me that you are protecting me, so you are taking part of my money? That's about 20%. I won't accept it. I need my money and they cannot convince me. Please investigate this because that will never be fair to customers. I saw police cars parked there because I know they know what they are doing. That's why they sent the police to come and protect them. I need my money. I need my 10,000 cedis. I don't want any reduction.
Meanwhile, the Securities and Exchange Commission earlier issued.
Jama'a, kamar yadda kuka ji, wanga ba wani ke faɗi ba. To bari gwada muku abin da suka yi. Kare dai su Isaac Adongo da su Dr. Ato Forson su zo su gaya da mutanen Ghana, hey, ku je ku doki kuda, ku fidda kudaden ku, saboda abin da gwamnatin nan dai yin nan ya taba interest ku, har ya taba ku kuɗin ku da kuka je kuka invest. Shi yasa suka ce mai wai wannan haircut kenan. To wannan abin nan kuma, kamar yadda kuka sani nan, da za su zo, kun san su a wanga government makaryatai ne, kamar yadda kuka ga Akufo-Addo ya yi karya, wai there will be no haircut. Ga mutane suna face wanga challenges ga suka je su fidda kuɗin su. Da suka ji an ce akwai haircut, da za su zo wanga shi dai a zo a ba su award for adjectives, award for euphemism, award for words, turanci. Shi dai mun fara ba su award, Guinness Records ana ba su award. Abin da akwai ne, kai da kake da investment cikin Ghana duka, whether it is a treasury bills, kake da ka sai government bond da makamanci, kudinka ya yi ciwon kai. Ba ma riban da za a baka ba, riban dai forget it, riban nan forget it. Ban da riban nan, kai kudinka da kanshi an taba kudinka. To bari gwada muku abin da Ken Ofori-Atta ya gaya muna cikin budgetin nan. Mun try mu summarize muku don ku fahimci. Saboda akwai abin da ake kira debt exchange. To debt exchange nan kenan, haircutting kenan. Ken Ofori-Atta da ya zo ya read muna budget, shi ya ce muna kaman bai buga debt exchange ba, wai suna da wani abu wai debt, no, sorry, debt restructuring ne, debt restructuring. Da Ken Ofori-Atta ya zo ya read muna budget wancan Alhamis, bai ce muna debt restructuring ba, shi ya kawo muna sabon abu wai debt exchange. Ka ku manta ad hoc committee da aka tambaye shi na fidda kuɗi ya je ya yi batun cathedral, ya ba cathedral, wai ya je ya fita cikin consolidated vote. Consolidated vote, mu muna ji da consolidated fund da GETFund mu da menene nan, shi wai consolidated vote ya fite. Ban sani ba ko cikin constitution Ghana akwai wani abin da aka ajiye wai consolidated vote a ta zuba kuɗi. You see, this is how they trick us, this is how they play with our minds, because ba su girmama mu, ba su yadda kamar muna da hankali, muna fahimta, muna iya mu decipher, mu san wanga abin da ya taimake mu ko bai taimaka mu, wanga gaskiya ne ko karya ne ba. Da suka zo, da ya zo, instead of ya ce muna debt restructuring kamar yadda aka sani duniya baki ɗaya, shi ya ce muna wai za su yi debt exchange, debt exchange. To jama'a, ku ji abin da zai faru from the same budget. Kai da kake da external bonds ko kuma kake da government bond, kake da external bond cikin Ghana, ka suffer 30% cut from kai kudinka. Shi yasa misali ina da wani 1 million Ghana cedi, shi na je na sai bond ko government bond ko treasury bill na invest, na suffer 300, sorry, 30% kuɗi na from 1 million Ghana cedi na sai bond nan, 30% ya fita kai. Shi yasa kuɗi na ya saura 700,000 Ghana cedi. Instead of 1 million, 300 ya fita kai, 30% ya saura 700,000. Sannan interest da dama ni da su mun yi kaman zan sai bond ko dan sai government bond maybe 1 million, 1 million nan, at the end of 1 year, an bani 40,000. Yanzu 1 million nan na lose 30%. Interest na da za a ban 40,000 nan kuma, wannan kuma na lose 20%. Sannan kuma, instead of 1 year contract ni da su, bond da na sai 1 year nan, an extending shi for 20 years. Budget in 2023 da Ken Ofori-Atta read da mutanen Ghana kenan. Shi yasa all those with external bonds sun suffer cut of 30% from their principal. She from their interest ko kuma coupon ko interest su nan da ya kamata ba su nan, wannan kuma sun suffer 20% reduction. Ban da wannan kuma, in wannan bond nan ko investment nan ya ci ya doki wani 1 year ko 2 years ne, yanzu an extending shi by 20 years. Wanga in ba haircut ba ne, wanga in ba darga ba ne, menene? Akufo-Addo ya gaya muna, there will be no haircuts. Wanga for external bond holders kenan. For internal ko kuma for local bond holders, local bond holders kuma, su kuma in 2023, 2023 ba biyan kowane interest. Shi yasa in kai kana da local bond ne, akwai yan individuals kuma da ke da kanana kananan bond da suka sai kanana kananan treasury bills, wani 50 million, wani 100 million. To ku kuma 2023 ko uffin ba baku, ko interest in 1 cedi ba ku samu the entire 2023. Sannan kuma in 2024 interest da za a baku, ai kun yi agreement maybe every year duka ka ta samu maybe 50% interest da za ka ta samu kenan. To in 2023 ba ka samu ko 1 cedi. In 2024 ka samu 5%. In 2025 ka samu 10%. Shi yasa agreement nan automatically an breach. In wan ba haircut ba ne, in wan menene? Ku da kuke da curgu-curgun bond, curgu-curgun treasury bills, wani kanana kananan investment nan, 2023 ko 1% interest baka samu. That is one. 2024, in 40% interest ya cika ta samu every year, to 2024 5% kawai da ka samu. 2025 10% kawai. Abinda da ka samu kenan. Shi yasa original agreement kan nan, muna maganan ga whether you like it or yes, 1st January 2023 wannan contract nan an terminate. Shi yasa yan uwayenmu da suke da kudin pensioners, wanda suke kan pension da aka ba, aka biya su suka invest, suna samun riba kai every month, suna ci abincin nan, yanzu ya za su yi? Kuma kaka yadda, kaka abin ga kusan cewa kaman fa yanzu aka mai shi ma ya ce za shi fidda kudin shi, ya suffer haircut. Imagine babanka, ummanka, kai da kanka ka serve as a government worker, as a public servant, ka serve for 30, 38 years. Da ka gida an baka 8,000 ko 7,000, 50, 70 million ko 80 million. Ka je ka invest, every 3 months duka wani 200, 300 Ghana ke zuwa, kai kana samu kana ci abinci da shi. Yanzu an ce ma the whole of 2023 baka ka samu kudinka. Shi yasa yanzu haka in ka je ka fidda 70 million ka, ka lose 30%. Yanzu haka in ka je ka fidda 70 million ka, ka lose 30%. Ga wata ta je ta fidda 100 million ta, an ce ba ya bata 100 million, sai dai a bata 78 million. That is almost 30% of the principal. Jama'a, kamar yadda na gaya muku, akwai batun VAT 2.5%. Mun yi wannan magana next time. Mun yi maganan don wannan kuma akwai calculations to that. Ya ci in kawo muku calculation nan to bear. Akwai batun wani 40 billion, kudin da suka ce su raise doki suna service debt, abin ga debt mu da shi 40 billion. Wannan duka mun yi maganan shi insha Allah. Amma saboda karancin lokacin, Allah ya yarda, kai da kake son ka kira, kai ka kira insha Allah, kai ma ka tofa albarkacin bakinka. Amma Allah ya yarda mun komo muku budgetin nan dai, kamar yadda gaya muku, za mu ta summarize ne, shi mu kawo muku tarjaman nan cikin yaren Hausa don mu ma mu fahimci abin da ke faruwa. Shi yasa Abin da akwai kenan. Na yi imani da Allah, ba da jimawa ba kun ga an fara kone-kone, an fara duka abin ga kowane bank cikin Ghana. Saboda ban zuwa in ajiye kudi na 100 million, ka ce ka ban 50, ka ban 5 million at the end of one year, don kai da ka kudi na ka yi aiki. Yanzu na zo in karbi kudi na, ka ce min 5 million nan ban samu. Kudi na kuma ka ce ka ci 20 million ciki. Ni kudi na interest 5 million ban samu ba. Kudi na kuma ka ce ka ci 20 million ciki, ka ci almost 30% of kudi na. Ai fada ya tashi. To under the leadership of Nana Addo Dankwa Akufo-Addo kenan. Jama'a, wanga gwamnati ba ya zo ya taimaka ba ne. Wanga gwamnatin banza ne. Waɗanga ya ci muka kore su, mu san yadda za mu yi ko resolution za a yi parliament a guti wannan party, a gushi kwata-kwata, a gu party nan. Kamar yadda recently ga Electoral Commission wai sun fidda over 12 political party, an dissolve shi, an fitin nan. To wanga ya ci a ce after sun fita kan power, a pass wani resolution a dissolve wanga party, saboda ba su da wani good record suna ba mutanen Ghana. Jama'a, jama'a, ni ne naku mai suna Shafiq Suleiman, mai lakani kan social media, Mr. Article. Muna live kan Real Talk kan Facebook, muna live kan Concerned Citizens of Ghana kan Facebook, muna live kan Article Real Talk kan YouTube. Haka zalika muna live kan Loud Silence TV kan TV, insha Allah. Shi yasa after wanga short break ga, na doki calls kadan, insha Allah, ya so mu ajiye wanga maudu'in, Allah ya yarda.
I shall protect the public purse. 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 I shall protect the public.
Sika no ahye, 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 sika no ahye.
Wiase nyinaa, deɛn na w'ani gye ho paa?
Wiase nyinaa, adeɛ a m'ani gye ho.
Deɛn na w'ani gye ho?
Wiase nyinaa. Me deɛ nka me bini na nka m'ani gye.
Ah! Bɔɔl wagye mi anaa?
Ɔyɛ kwasi. Ɛfiri sɛ me ne bini no si hɔ wie na sɛ mekɔ agya bini no hɔ a, ɛyɛ a na ɛyɛ me ya.
Wiase nyinaa, deɛn na w'ani gye ho paa?
Wiase nyinaa, adeɛ a m'ani gye ho.
Deɛn na w'ani gye ho?
Wiase nyinaa. Me deɛ nka me bini na nka m'ani gye.
Ah! Bɔɔl wagye mi anaa?
Ɔyɛ kwasi. Ɛfiri sɛ me ne bini no si hɔ wie na sɛ mekɔ agya bini no hɔ a, ɛyɛ a na ɛyɛ me ya.
Hello? Hello? Ghana Network. Jama'a ku yi hankuri. Jama'a ku yi hankuri, Ghana Network. Ghana Network. Don Allah ku yi hankuri. Wanda ke kira, ke so ya kira. Wanda ke so ya kira ya yi kira, insha Allah. Jama'a ku yi hankuri. Ghana Network. Shi sa abin da akwai kenan, kamar yadda na gaya muku, saboda karancin lokaci mun tsaya nan. Insha Allah mun ta zuwa muku da cikin budget nan kadan kadan, Allah ya yarda. Shi sa duk abin da kai ma ka ji nan gan kana da karin bayani, ka iya kai ma ka tofa albarkacin bakin ka, so mu end wanga program, insha Allah. Abin da akwai kenan. Hello? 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 Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya hankuri, suna da inda ake kira?
Barka da yini.
Barka ka dai.
Ya kokari kuma?
To, alhamdulillah, ya naku?
Hello.
Na, muna jin ka, alhamdulillah, ya naku? Muna jin ka.
Kowa lafiya?
Alhamdulillah, muna jin ka.
Duka matsalar mu duka su ne minority MP nan, su ke bata muna rai. Duk abin da ke faruwan ga yana game da su ne. Yanda wayannan suka nuna muku kaman su ba su fita bayan fatin su, kuma ku saya haka. Su ma su saya kan kuma Ku saya kan Ghanaians za ku yi ma aiki. Kuma ku shout business in government duka. Don ba hakan ba, wallahi grassroots ransu na batawa da NDC sosai, wallahi. Allah. Don wayanga party dai mun san sun zo su kashe mu ne. Amma wayanda muke ido ke kansu su defend mu nan, su ke damu mu.
Na'am. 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 Haka. Mun gode. Mun gode sosai, mun gode, insha Allah. Shi yasa jama'a, abin da akwai kenan, kai da kake son ka kira, kai ma kai ka kira ka tofa albarkacin bakinka, insha Allah. Ya so mu draw curtains ɗin nan gan Allah ya yarda. Shi yasa ina ga networking nan na da damuwa sosai, ban sani ba. Shi yasa wanda ke so ya kira ya yi kira, Allah ya yarda. Wanda ke da abin faɗi ya yi kira. Wanda ke da abin faɗi ya yi kira, insha Allah. Kamar yadda kuka sani dai, waɗanga ba sun zo su taimake ku ba ne, ba su taimaka mu sam, ba su taimaka mu sam, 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 sam. Shi yasa waɗanga wulgi ya ci a yi da su. In fact, kamar yadda suke yin da Kwame Nkrumah karya, wai ya so ya yi one party state nan. Waɗanga suka je relegation ko suka je opposition, ya ci a dissolve party nan ne, a pass wani resolution, a sai da za a yi a dissolve party nan kawai, don ba su da abin yi. Duba lamarin Saglemi. Duba Saglemi Housing ga, duba lamarin shi. Wai a saye. Ba su da wani tunanin abin da za a kawo ci gaba, a taimaka da kasa. Su ba su da wannan tunani, irin waɗannan tunani dai forget it. Irin waɗannan tunani ba su, kullum sai dai a kasa a ci, nasu duka duka kenan. A kwashe kuɗin kasa, a yi da kasa sata, su nasu duka duka kenan. Amma ba zo a kawo hankali, a kawo irin ababen da zai bari mutanen kasa su samu walwala, mutane su samu dace ko kuma lamari ya yi da mutane sanyi ba, su ba ruwansu. Su nasu kullum ne a zo a kashe a ci, a zo a raba a ci, aka kare a wuce, yanda yan Ghana za su yi ba ruwansu. Yasa jama'a, ku bar mu yi la'akari sosai da irin waɗanga mutane da muke ba su mulki. The same people no ne, suna dai zuwa ne with different characters, amma the same tradition ne. Yasa ya ci mu kiyaye wannan kuma insha Allah. Jama'a, wanda ke son ya kira ya yi kira. Hello? Hello? Ina ga networking nan kenan. Ko da yake yau dai, yau ana muna iska nan ga sosai, so I don't know ko side mun gane ko side ku ne, ban sani ba. Yau ana iska sosai. Jiya an yi hadari the whole day, yau kuma bisan nan yayi wani fushi kadan hakan ga, shi yasa ana iska sosai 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 sosai. Jama'a, kamar yadda na faɗi, wanda ke son ya faɗi wani abu ya yi kira, in Allah ya yarda, the phone lines are open. Na doki calls kamar biyu duka networking nan yana reconnect, yana connecting. So I don't know. Shi yasa wanda ke so ya kira ya yi kira insha Allah. Amma kamar yadda na faɗi, lamarin budget nan dai muna still muna bibiya dai mu summarize gwargwado, ya so she mu kawo muku gwargwado yadda za mu iya mu ma mu kawo ku fahimci cikin yaren Hausa, insha Allah. Shi yasa abin da akwai kenan. Jama'a, wanda ke son ya kira ya yi kira, in Allah ya yarda mun ya mu doki calls kadan ya so mu end wanga program. Bari in gani. Mun ya mu doki calls kamar 2 to 3, 4 minutes dai hakan ga, mun ya mu doki calls kadan ya so mu ajiye wanga zama insha Allah. Abin da akwai kenan. Abin da akwai kenan jama'a. Yasa wannan kuma kun ya ku kiyaye min insha Allah. Shi yasa budget nan dai jama'a, ku forget it kawai, ku forget it. Ba komi wai Nkabom budget, Nkabom, hadin kai. Ina hadin kai nan? Bantun a zo a cut throat mu, an zo a yanka wuyan mu. Wai Nkabom budget. Wai Nkabom budget. Bantun a zo, an zo a yanka wuyan mu. Nkabom budget kenan 2023. To, these are some of the things in da, to, suna workshop dai, Suna workshop, post-budget workshop, muna bibiya mu ga wani abu za su kuma zo su gaya muku. Shi yasa muna bibiyan su, muna follow abin da ke faruwa, mu ga after post-budget workshop nan wani karya kuma da NDC da NPP da zo su gaya muku. Muna gaya da mutanen Ghana da ba abin da zai fi muna mafi alheri ne, MP da ya yi two terms duka ku kore shi. MP, in dai Africa ne, musamman Ghana, MP da ya yi two terms duka ku sallame shi. Salamu alaikum, suna da inda kake kira. Hello, yi hankuri, salamu alaikum, suna da inda kake kira.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, suna da inda kake kira.
Ina kira daga Takoradi.
Na'am, bismillah, muna jin ka daga Takoradi, muna jin ka, bismillah.
Sai muna da. Hello.
Muna jin ka, bismillah.
Na ce a gaya ma Nana Addo. Na ce a gaya ma Nana Addo kar ya sayar da Saglemi House. Ya sayar da teku ya fi, tekun nan ya fi kato. Shi ya fi samun kudi.
Mun ji, Nana Addo na jin ka, insha Allah, mun ji.
Hello.
Eh, muna jin ka. Don Allah bari duban TV kan nan, kaka ji TV kan nan. In ka ji TV kan nan, maganar mu ya ta yin biyu biyu. Kai dai yi magana da ni direct, muna jin ka.
Hello, maganar da nake son gaya mai kenan.
Okay, mun ji sosai sosai, mun gode, mun gode. Wai a gaya da Nana Addo ya je sai da teku mu instead of Saglemi Housing. Ya je sai da teku instead of Saglemi Housing. Saglemi Housing na yi program, na komo muku da program nan. Saglemi Housing fa ba bin Ghana bashi. Loan government ya karbi ya biya, mun biya loan. 200 million da suke kuwan shi nan. Mun biya loan, ba bin Ghana bashi. Ba bin Ghana bashi. Loanin Ghana nan, loanin Saglemi Housing an biya, governmentin Ghana ya biya, ba bin mu bashi. Yasa, insha Allah, abin da akwai kenan. Wanda ke son ya kira, ya yi kira saboda karancin lokaci, kamar yadda na faɗi, mun ya mu doki calls kadan ya so mu end wanga zaman, Allah ya yarda. Wanda ke son ya kira, ya yi kira, the phone lines are open in Allah ya yarda. Tarjaman budget nan dai, mun kama shiga cikin budget nan kadan kadan kenan. Duba, the most dangerous species in Ghana's politics today is the NDC. Amma kun ga mu kullum muna gaya muku wani magana ba ku yadda, karshe she mu, we become vindicated. If e-levy mun gaya muku an pass, people didn't understand. Karshe ba pass ba. All the time nan su damage control suke yi. That is what you people have to understand. Su suna damage control ne don su save seatin su, don su kuma komo parliament. Don su kuma komo parliament saboda su dawwama suna karba, su dawwama suna karban abin ga ex gratia, 6 billion, 6 billion. Su dawwama suna karba. Tunanin su kenan. Yasa in politician ya zo ya zauna gaban ka for some minutes, ya zo yana ma maganan nan, kaka bari position mai shi, ka mu bari wai MP kaza ya zauna gabana, shi yasa you get carried away. Ka zauna ka fahimce shi da open mind, ka mai tambayoyin da zai bari mai shi nan ya baka answer da zaka gamsu. Amma ba kowane magana no she ka kyale ba. A yau gashi waɗansu MPs yau da dama in muka yi magana suna fumble, they cannot respond. Suka zo su respond ma shi su kuma kwaba kuma. That is the problem, because they don't get scrutinized. Mun kyale su for years, sun feel comfortable. In ya zo ya yi magana, in za ka mai tambaya, shi ka ga waɗansu na zaune, yaran yanzu ba ku da kunya, ba ka san babba ba ne. Babba da taxes na ake ciyar da shi. In babba ne, ya je ya zauna ya ta ciyar da kanshi ko. In babba ne, shi je zauna ta ciyar da kanshi. An doki taxes na ana ciyar da shi. An doki taxes na ana biyan shi. Abin da yake takama da shi duniyan shiga duka zamanin ga, da taxes na ake ciyar da shi. She ni na zo in yi mai tambayoyin da zai kawo min ci gaba don ban fahimci wadansu ababa ba. She ka ga wadansu sun zo, a kuna son ku sa shi kunya, a wan namu ne, bai ci kuna mai abin da kuke man nan ba, in kuna mai abin da kuke man nan, kun sa shi kunya, kuna kishin mai shi ne, kuna kin mai shi, kiyayyen mai shi ne. Jahilci.
Jahilci. Politician ne, kudi na ake duban shi da shi. Yasa in na ga abin da yake yin nan bai kawo min, ban gamsu ba, ina da hanya in scrutinize shi, in mai kowane tambayan da zan mai, kuma dole ne ya bani jawabi. Amma saboda yanda especially mu yan zango da daman mu, especially yanda mu muke politics, ya bari muna bari zuciyarmu na rinjayen hankalinmu. Zuciyarmu yana rinjayen hankalinmu. Tambaye kanka ma. Kana as government worker, maybe wannan politician ma ba haife shi ba. Maybe ma wannan politician ba haife shi ba. Nawa ka ajiye? Nawa ka biya da kanka bukata? Gone are the days, son. Gone are the days. This is the 21st era. In ka yi abu, ana tambayan ka important questions, ka ba da reasonable answers. In bai make sense ba, a kuma kawo ma follow up questions don ka ba da answer. Shi yasa wani lokacin nan in muka zo muna yin da mutane, they don't understand, ba su fahimtar abin da muke yi, saboda they are not up here to understand. Mun bari zukatanmu ya rinjayi hankulanmu so tari. Matsalanmu duka duka kenan, musamman mu yan zango ko kuma musamman mu yan tudu. Mu ne ba mu cin amfanin siyasa, mu kuma ne muka bari abin ya zama too extreme. Kana kallo abin da mai shi ke yin nan bukatan ka bai biya, kana kallo mai shin nan bai kokari, in mai shi zo ya zauna, kun san saboda Allah, shi a doki Allah ana brainwashing mu. Wajen nan sha gaya da mai shi, in kana son ka yi wazi ne, ajiye mulkin nan, je ka kama makaranta guda ka ta wazi, ka ta karantarwa. Ko a'a, ajiye mulkin nan, je ka kama masallaci ka ta wazi. Amma ba mu zuwa mu ajiye ka, ba mu kara ma komi ba. Kai in ka zo ka yi muna accountability, sai ka kawo muna Allah, ka kawo muna kun gani ko abin, a'a, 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 wannan abu, wannan gimmick ne, wannan yaudara ne. Shi yasa mu yau in ka zo kana magana da mu, in kana magana da mu, muna ajiye waɗannan ababa duka gefe ne, mu fahimce ka. Shi yasa ka ji tambaya. Yau muna scrutinizing su, they cannot speak. In suka zo su yi magana duka, they will goof. Suna goof ne. Me yasa? Saboda sun ga some kind of tambayoyin da ake musu wani lokacin nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, Alhaji. Wallahi networking su bai da kyau sam, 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 sam. Networking bai da kyau. Jama'a. Networking bai da kyau. Kamar yadda na gaya muku, shi yasa it's about time.
Hello.
Na'am, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhaji Garba, muna jin ka.
Shafiq, ina gaisa.
Muna amsawa.
Ai, Shafiq, ka sani abun da ke da ban tsoro ne.
Na'am, muna jin ka.
Hello?
Na'am, muna jin ka. Muna jin ka, Alhaji.
Hello?
Na'am, muna jin ka. Muna jin ka sosai, muna jin ka. Ina jin networking bai da kyau sam, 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 sam. Networking su nan bai da kyau sam, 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 sam. Yau mutane da yawa na try su abin ga bai sayawa ma ne. Bai sayawa sam for some reason, I don't know. For some reason bai sayawa. Amma jama'a, kamar yadda muka gaya muku, ni da so na kuma recently na gan Yawo Yawo Tamakloe ya yi wannan magana. MP duka in ya samu two terms, ku kore shi. Mun riga mun gaya muku, experience fa bai gyara gari. Experience bai kawo irin canjiyan da ni da ku duka muke so.
Alban Bagbin, mu doki Alban Bagbin mu yi example. Alban Bagbin ya sauka, yana da experience 28 years as a parliamentarian. Mu je Nadowli Kaleo, na amfani experience? Collins Dauda, almost 28 years shi kenan. Mu je Asutifi South, na amfanin abin ga experience Collins Dauda? Mu je abin ga Suame, mu je Suame, Kyei Mensah Bonsu, 28 years shi kenan da shi nan. Na amfanin shi? Je Suame roundabout, kwanakin ga dukan ruwa duka sun mai. Mu je Kennedy Agyapong, 24 years shi kenan, Assin Central, ko fiw bai yi musu ba. Mu je KT Hammond, Adansi Asokwa, wajen 24 years shi kenan, me ya musu? Mu je, mu je, mu ta bi. Shi yasa experience bai gyara komi, competition, competition shi ke gyara abu. Shi yasa ka ku bari, especially mu northerners, especially mu yan tudu, especially mu yan zango, wallahi mai shi na da experience, inda ya kan nan, in da fite shi za fara koyi na da kuma fara sabo. Wannan maganan nan ba maganan hikima ba ne. Wannan magana ba maganan wayewa ba ne. Wannan magana ba political speech ba ne, ba wanda ke son development ba ne. Da constitution ya ajiye clause, in ka shiga constitution, in ka shiga cikin parliament, ba contesting ka she maybe 20 years time. Da constitution ya kawo clause, in ka shiga parliament ba contesting ka. Da constitution ke so ya protect vice president, bai gwada yadda za a fidda vice president ba, bai gwada ba. Shi yasa inda constitution ya anticipate experience na gyara abu ne, da constitution Ghana da dai aka yi nan, da an kawo clause da in ka shiga parliament, saboda wani experience da kake building nan, ba contesting ka she after 50 years. Amma shi aka recruit waɗansu jahilai all over. She inda ya kan nan, inda wanga parliamentarian ya kan nan, mun ga waɗanda ba su kai wajen ba suna kokari. Mun ga su Lawyer Sosu, mun ga MP Jomoro ga, mun gan su ga su kanana kanana, 2 years under Akufo-Addo suka zo parliament, duba abin da suke yi, duba su Sam George, Okudzeto Ablakwa, three terms shi ko four terms shi kenan. Mun ga abin da suke yi, ga yan 28 da yan 30 years da yan 24 years da yan 18 years da yan 20 years, ba su da amfani. Shi yasa it's not about that, it's about competition. Lawyer Sosu bai samu seat Madina na easy ba, shi yasa yake masawa ya yi abu ya taimaki community shi. To amma in kuka bar mutum ya zauna shi kawai, ya entrench kanshi, yana ga kamar in ba shi ba wani bai yi, to ku tabbatar cewa kamar ko development one pesewa, development sosai sansa da ake cewa development ko guda ba ku gani. Ba abin da ya zama na central government da kowa na yi ba, ba wannan ba. Isa jama'a, saboda karancin lokaci, na ga an take over Loud Silence TV, dama lokaci na ya kai kamar yadda na gaya muku. Insha Allahu, Alhaji, na ga kana try ka shigo amma networking bai yi, networking bai yi. Insha Allah mun ajiye zaman ga nan ga, in Allah ya yarda abin da muka fara ga ba mu bari, budgeting mun zo da shi. Kun ga budgeting ga, kun ga dai na gwada muku side NDC, NPP. Ku bar mu kare batun budgeting, na gwada muku wanda na ga kamar sun cause ku. Amma akwai ababa kamar yadda na gwada muku 80 million cathedral, mu gani in sun fite, mu gani batun 2.5 increase in VAT, na zo in kawo muku wannan karantarwa, mu gani in sun fite. E-levy da aka fite threshold nan, mu gani in sun duka dai ina son suka kare ne, shan baku nawa verdict kamar yadda na muku na e-levy, abinda na faɗi muku ya come to pass. To haka za mu yi nan ga, insha Allah. Amma the dangerous side of the Parliament of Ghana is the NDC side. Su ne the dangerous side. Jama'a, ni ne naku mai suna Shafiq Suleiman, mai lakani kan social media, Mr. Article. Insha Allah, lokaci ya kai mun komo mu da ku, mu zo mu samu ganawa yadda ya kamata. Allah ya yarda. Allah kiyaye kowa, Allah sake hada mu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani, ni ne naku mai suna Shafiq Suleiman. Kamar yadda muka saba faɗi, mu nan ba mu kage, ba mu zage-zage, ba mu shiga sugulan mutane, ba mu neman mu san me ke faruwa cikin dakunan mutane. Shi yasa yadda muke lamarin mu kenan, ba mu rena na kusa da mu, balle wanda ya girme mu. Sai dai in lokaci ya kai mu gaya ma abin da ya kamata mu gaya ma tsakaninmu da kai da Allah. Kamar yadda muke faɗi, an ma mu tarbiyya sosai, renon gida.
An ba mu renon gida, mun san na kasa da mu, balle ma na gaba da mu. Ba yanda za a yi mu bude bakin mu ga mu zagi saran mu ma, balle na gaba da mu. Shi yasa ku jiri gaba, ku ta zagin iyayen mutane, ku ta yi. Mu da kuka taba mu, ba mu ramawa, amma mun bar duniya kowa ya ga tsakanin mu da ku, kuma a san ya muke tafiya mu, ya kuke, a san kowa, a san cinikin shi cikin rayuwar da muke yin ga, a san kowa, a san cinikin shi. Ba mu zagi, ba mu cin mutunci, amma in ka taba mu, da ikon Allah an ga mu da ku, in Allah ya yarda. Shi yasa ba lamarin zage-zage ba ne. In kana da hikima, in kana da ilimi, in kana da basira, in kana da fasaha da za ka yi magana ka convince mutane, zo ka yi magana. Amma mu janye da zagin manya, mu janye da zagin iyayen mutane, mu janye da neman mu san asirin mutum don mu tona mai asiri, bai kawo muna alheri. Shi yasa jama'a, wanga kadan da nake son gaya da jama'a kenan. Ni ne naku Shafiq Suleiman, mai nagari ta social media, Mr. Arik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
This country is in serious trouble, ladies and gentlemen. We are in serious trouble. We need to rescue this country, ladies and gentlemen. The presidency has been so depraved, so muddied, so dirtied, that I tell you in all sincerity as a Ghanaian, that I feel terribly sad today as a Ghanaian. We need to rescue this country. Wallahi, inshallah.
Please don't cry.
We shall rescue our country.
See, I don't like people like you. I hate greedy people like you. Where that Smalley? Come here. See these little boys? The only power they have against people like you is this. And they will come after you one day. They will come after you. If you were doing your job, these boys won't be carrying this. Smalley, look me, look me for face. General dey tell you say one day you go be something. You go be big man. Cock that gun, make I hear. Thank you. When you sabi use am, dem go respect you. Because na your money dem take dey do all the madness wey dem dey do. Go do your work. Carry go.
Ewiase bɛn mpo ni, anibere no ahyɛ yɛn akoma. Nipa na po nokorɛ na, pɛsɛmenkominya no ahyɛ yɛn mu ma. Aborɔ nsɛmmɔne adɔɔso o, yɛn nneyɛe a yɛyɛ, yɛn saa yɛtwa yi, yɛn nsɛm a yɛka yi, bra bɛhwɛ na nkontompo ni. Yeah. Jama, nada o. Yeah. Anibere no ahyɛ yɛn akoma. Nipa na po nokorɛ na, pɛsɛmenkominya no ahyɛ yɛn mu ma. Aborɔ nsɛmmɔne adɔɔso. Yeah, me bra wo. That is me, me bra wo. Bra bɛhwɛ na nkontompo ni. Oh, yeah. Masɛm yɛ.
Tie, nokorɛ san nipa na ɛmpɛ ne ka. Deɛ w'ani tua no a wɔ kwan mu mpo wannye ntomu da. Aba, Onyame mmara na afei yɛato atwene na yɛadane yɛn ani so anyansafoɔ na yɛrebu nipa. Yɛnnim aniwuo, yɛnnim fɛreɛ. Deɛ yɛpɛ ne deɛ yɛdi awuo nti ato ɔsɛeɛ. Obɛdi obi ho adanse kum anya nipa anim favour. Tɛkyerɛmadɛ ne bɔhyɛ ahodoɔ so ne nyinaa ɔntee da. Onyame akyidifoɔ no mpo na ɛma ne yɛ ya. Ɛfiri sɛ wɔn nyinaa nim sɛ daakye wɔbɛbu akonta.
Akonta.
Ɛnso twerɛsɛm na asɔfoɔ ahyɛ ne nika. Ne ebubu nsuo ne anointing oil gyegye sika. Sɛ Nyame maa Peter akyɛdeɛ wɔ saa yadeɛ de kyɛɛ kwa. Tie baa de sɛn na asɔremma no gye consultation number. Yesu Kristo baako, Twerɛ Kronkron no baako. Ɛba ne nteaseɛ ne nkyerɛmu a, that be where they differ. Woahu Nyame nipa, porɔeɛ no bi deeper. Enti da biara wɔkekare w'anim kyerɛ nyamesom pa. Charlie, it's not funny anymore.
No.
Some other believers even declare holy war. But I beg, Charlie, tell me what be holy about this war?
Tell me.
Ɛnyɛ nipa mogya na da biara yɛhwie gu yɔ. What more?
Ewiase bɛn mpo ni, anibere no ahyɛ yɛn akoma.
Banafo no kwena. Pɛsɛmenkominya na hyɛ yɛn mu ma. Aborɔ ne nsɛmmɔne adɔɔso. Yɛne yɛ ayɛyɛ. Yɛsa yɛkyɛ. Yɛsɛ ma yɛkɛ. Bra bɛhwɛ na nkontomponi. Oh, yeah. Masɛm deɛ kɔma yɛ go. Yɛsoma bɛ nyansafoɔ nya nammɔn tenten ne ɛsoma no. Baba so bɔ ma deɛ sɛ no na mmom nyɛ deɛ fata no. Ɛnnɛ wo nsa bɛkɔ w'ano a ɛgyina deɛ ɔwɔ nafa no. Amanyɔsɛm yɛ adwuma mu mpo ne nyina yɛ ka nana no. Yɛde abɔ bi ato yɛ tirim propaganda no. Ɔman mpanimfoɔ si nokorɛ ti ase de ama ɔman mma no. Ɛne wɔkyerɛ deɛ ɛto kwan da nso yɛ neɛ mo yɛ danta no. Deɛ ɔbɛnya kokodu aka no na yɛabɔ n'ano. Adanmudie ne boapayɔ ahohyɛ nti na wayɔ. Deɛ ɔnim papa na wanyɛ no ɛyɛ bɔne ma no. Seesei ɛsono wɔ nokorɛ na ɛsono me nokorɛ. Yɛgye asɛm no ho ntrɛha nti ehu ne poma si berɛ. Ɛna ada ne nkotokrane afei yɛayera yɛhyɛ berɛ. Ɔman no ada ne nkɔbɛsie ato nipa ne berɛ. Yɛbrɛ atoberɛ bi na yɛgo hwɛ deɛ yɛkyerɛ. Yɛama sika di anim na da yɛde yɛano dɔdwerɛ. Yɛse koti amansa no mfemfem yɛ nso. Nso onipa da sɛ ne kɔgyina he kɔkan. Ewiase sɛ ebinom gyidie ne go wɔn so. Wo ne wɔn nyɛ adwene a, adɛn na wobɛfa wɔn ho tan? Kyerɛwsɛm no sɛ, nnome nka deɛ ɔfrɛ bɔne sɛ papa, ne papa sɛ bɔne mfa Nyame nto kyakya. Ewiase bɛ mfoni.